So, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan satin, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A inda za mu gabatar da wannan space namu na Arewa Forex Traders Roundup episode 15 a cikin harshen Hausa, wanda ɗaya daga cikin sanannu kuma fitaccen prop firms da muka sani suka ɗau nauyi, wato Bespoke Funding, a inda still a haka bayan ɗaukan nauyi muke ƙara samun wata garaɓasa da mutanen mu suke ƙaruwa da ita, wato na kusan samun ragin kaso 50% daga account da suke da shi na dala dubu goma goma. A iya wannan rana ta Saturday suke ƙoƙarin bamu wannan damar, inda kusan sati na uku kenan da muke magana akan hakan, kuma wasu daga ciki sun samu sun ƙaru da wannan garaɓasa, alhamdulillah. To, kamar dai kowane sati, wannan satin ma akwai wannan garaɓasa ta ragin 50%, wato daga ainihin kuɗin yadda suke sayar da 10K account nasu. So still duk da mai buƙata dai zai iya wani DM insha Allah after inspection. So alhamdulillah, za a ji magana ta tana zuwa ɗaya bayan ɗaya, ba kamar yadda aka saba ba. So cikin ikon Allah dai da yardarsa da amincewarsa, Allah ya sa na samu damar ganin lokacin kuma har na yi hosting inspection. Za ku ga ko like ma scheduling nashi ban yi da wuri ba, sabida kusan na tashi ban da lafiya har wajen 2 ina asibiti. So ba ma sallamo ni ba sai wajen 3 dai gaskiya. So ban ɗan ji daɗi ba, amma dai Allah da ikon shi jiki da sauƙi, gashi har mun samu, sabida kusan wani alama ce ta a rayuwa za ka yi lallai consistency is the key. So wanda Bahaushe ke cewa in ka kalle shi, bi ma'ana wato yau da gobe tafi ƙarfin wasa. A yau a yi gobe, a yau a yi gobe, a yau a yi gobe, naci shi zai baka damar da wani abun kai da kanka kawai zaka wayi gari sai dai kaga ka iya, zaka rasa ta yaya aka yi kawai. Amma yau da gobe da gwadawa sai ka ga cikin ikon Allah, Allah ya baka dama ka samu ka yi wannan abun. So tunda dai muka fara wannan space, wannan shine karo na 15 ko na 16 ma ina jin, maybe mun yi missing ɗaya, ba missing ba ko a lissafin dai ba mu taɓa samun satin da aka tsallake ba a yi ba. So lallai wannan ɗabi'a ce da dama ake so ta kasance ɗabi'a, musamman kai da kake a sana'ar forex trading, a ɗabi'a ce wacce za ta taimake ka matuƙa gaya. So alhamdulillahi, satin da ya wuce mun tattauna da ɗaya daga cikin wani ɓoyayyen guru da ba a san shi ba, wato Malam Abba, inda ya bamu labarai kuma ya mana maganganu akan abubuwa masu matuƙar muhimmanci. So a duba da wani issue da ya taso, sai cikin Allah da hikima dai aka ɗan yi suggestion, sai muka ce to wannan satin ba mu da guest, kuma kusan mun tattaɓa topics da yawa, wanda daga wannan satin zuwa sati da za mu shiga na gaba kuma za mu ƙara zaƙulowa mu ga yadda za mu karkata akalar. Muna ta dai kakkaucewa, har yanzu ba ma magana akan abin da ya danganci strategy. So a dalili shine, in aka zo magana ta strategy, kamar yadda kullum nake faɗa, shine kowane strategy yana aiki when it comes to forex trading. Wanda recently na yi tweet akan cewa in za ka samu 60% ma, ni na yi ƙoƙari na rage, wanda Uga Muhammad ya zo ya ce with people with 50% ma, na koma na ce mai with 40. So ko da fusga da fusga ba ni in baka za ku na yi da market din, bi ma'ana 50-50, kai winning 50, kai losing 50 strategy ka. So in dai constantly kana samun wannan winning 50 din, so you can survive, you can still actually become a profitable trader. So depends on how your psychology, how good your psychology is, how good you are when it's come to managing risks and managing money management ɗinka, when it's come to discipline, when it's come to all the psychology aspects. So that matters. So shi sa we always want to talk about wannan abubuwan wanda in ka same su strategy ka Kawai naka shine aikin kai testing strategy ka, kai back testing nashi, kai forward testing nashi. Yes, yana yi, yana yi 50-50 kai with 40% winning rate, you can still become a profitable trader. You can become. Let us me example with 50% misali, like a weekly night trade 10 misali. So with wannan trade din, let's say account ina, I have a $100 account, so that my risk will not be more than 2% of that account, which is $20 per trade. So ba magana $20 per trade ba, what my RR is supposed to be like, if ina so in risking $20, so kuma zan zo in yi risking $20 ne kuma ina yin targeting $20, it doesn't make sense. Even though some of traders suna wannan abu, wani za ga ya yi risking RR ɗin shi 1 to 1, but at least kamata ya a ce ka yi sorry, ana biya interrupting ɗina. At least a ce ka yi risking RR ɗin ka ya zama 1 to 2 ko 1 ratio 2. Yes, 1 ratio 2. Misali, kana neman, ka yi risking $10, kana neman $20. So minimum kenan, minimum ratio ɗinka. But ni always ina considering 1 ratio 3 gaskiya as minimum. Misali, zan yi risking $10, zan yi targeting $30. Ya wato ya fi mun, ya fi bani ma'ana. Yawa, ya fi bani ma'ana. Okay, to muna ba da misalin. So shikenan, sai na zo misali zan yi trading GBP USD. So yadda calculating din yake shine, idan zan yi trading GBP USD kuma target ɗina from entry na san cewa zan samu 100 pips. Misali, I'm targeting 100 pips. So wannan 100 pips, 100 pips din dama zan yi amfani da lot size ɗina ne ba zai wuce 0.01 ba, tunda $100 ne account ɗina. So wannan 100 pips ɗin in na same su, za su bani ribar $10 ne. Allah sa muna biye da lissafin, $10 ne zan samu. To anan me ya kamata na risk shine $3. Ya zan gane $3? Ni da zan yi amfani da 1 ratio 3 kenan. So $3 na zai zama menene? Pips nawa kenan? 30 pips misali, 30 pips. So kaga anan kenan na san cewa 30 pips shine risk ina, 100 pips shine target ina. To kenan idan na losing trade zan samu nawa? Minus $3. Idan na winning trade zan samu me? Plus $10. To idan ina so in kafa misali in ce to shikenan, ni da na ce idan 50-50, idan strategy kama ya zama 50-50 winning the loss naka, still you can end up as a profitable trader. Ta yaya? Shine nake so in kafa misali. So sai na taking trade 10 a sati. A wannan trade 10 na yi winning biyar, na yi losing biyar. So ga inda za mu calculating din gaba ɗaya. Idan muka ce, idan ku gane wannan lissafin na cewa duk trade da nake targeting, ina targeting 100 pips ne. Wannan 100 pips din ina sa 30 pips a stop loss ina. Wannan 30 pips din Wannan 30 pips din zai bani minus $3 ne. To shikenan, sai na losing So wannan 30 pips din minus 5, so that, okay, sorry, 3, zai zama na yi losing 5 trade. So zai zama 30 pips ko times nawa? Times 5 zai zama mun 150 ko? So wannan 150 din, wannan 150 din pips kenan, zai zama 150 pips na losing a sati. In ka lissafa shi da 0.0.1 lot, 0.01 lot size da na yi amfani da shi, gaba ɗaya abin da zan samu minus $15. Dama ai $100 yana bani $10 ne. So gaba ɗaya satin duka minus $15 na samu duka a wannan trade biyar da ne losing, duka minus $15 ne, duka trade biyar din $15. To ku ce min ina da minus $15 a nan, haka ne? To so shi kuma da na winning trade biyar, winning trade biyar da na yi, 100 100 pips, duk 100 pips zai bani $10. So za mu lissafa 10 times 5 zai bamu nawa? $50. Muna da profit na $50 a nan ko? Muna da profit na $50 a nan. So minus $15 da muka yi loss, which is dama zai taba balance mu ne, still muna da profit a satin za mu end na $35. To kenan kafin hankalinka ya koma kan ma strategy, still ya kamata ka fahimci psychology na market din, ka fahimci kanka da kanka, kai kanka ka san kanka. So ka gama sanin kanka, ka fahimci kanka, ka fahimci psychology, ka fahimci how risk management, how money management is, so you survive with any kind of strategy da zaka zo ka yi testing, ka tabbata yana ma aiki zai yi. But as muna growing, it will come to the, like, I believe wata zai zo will come to the conclusion da zamu fara talking about strategy, and definitely the strategy that we are going to discuss, mutane da yawa sun sani, is ba zai wuce ICT ba. So a wannan lokacin community zai zama ICT traders da kuma da suke son su ICT trading. But for now we are all talking about yadda za mu building wannan mindset din, wannan psychology din. So wannan dan share fage ne, kusan ba shine topic din da muka ci za mu yi magana akai ba. A wannan satin muna so mu yi magana akan current a wanda ya taso, even though an ɗau lokaci da yawa a dangane da abin da ya shafi Arewa. Na gano cewa ni kawai zan iya ƙoƙarin abin da na san zan iya yi, wanda Allah ya hora ne ƙoƙarin faɗa, wanda Allah ya sa suna da rabon su karu, su karu, mu haɗu mu karu da juna baki ɗaya. Amma ƙoƙarin daƙile wata ɓanna da ta zo ko wata ɓanna da ake yi a arewacin Najeriya, ni da hannuna na daina. Mai dalili shine mutanen mu ba sa jin magana. An ta ƙoƙarin abubuwan nan, an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, biyu ba, ka rasa mutanen mu kunnen ƙashi ne da su ko menene, amma ba su fahimta, ba sa ganewa. So a takaice zan yi magana ne akan, kai tsaye zan tafi kan MTFE. Me dalilin da yasa na so in yi magana akan MTFE shine duk platforms da suke zuwa su yi wani abun su, kowa zai zo na nashi tsarin. Dalili da yasa nake so in yi magana akan MTFE shine recently wanda suke da number na sun ga na status da wani abu na AFTA, bi ma'ana Arewa Financial Traders Association. Ƙungiya ce da very soon ake ƙoƙarin za a yi launching nata don mu samu ƙoƙarin tackle irin wannan abubuwan, fake mentors, fake kaza, fake kaza, fake kaza, fake kaza. Sabida Allah ya sani forex trading ita ce sana'ar mu. Yawwa, ko barin yi magana a kaina, ita ce sana'ata. Ni da Allah na dogara, da ita na dogara, even though ina yin wasu abubuwan a gefe a gefe, amma dai a zuciyata babu abin da nake so sama da ita. A zuciyata babu abin da yake bani abin da nake samu na rufin asiri sama da ita. Ko ba komai, ta Bahaushe ce ko yanzu kasuwa ta tashi ko dan koli ya ci riba. An ci, an sha, an yi sutura, an yi kaza, an yi kaza, finally an yi gida, an yi aure very soon in Allah ya yarda, bikina next month, kuma duka da kuɗin forex. So alhamdulillahi, ba abin da zamu ce sai godiya ta Ubangiji. So kenan duk wanda zai zo ya ɓata ma sana'arka, wato kenan yaƙi akan neman abincinka wani abu ne halattacce da ya kamata ka yi shi. To a normal dama yanzu fama muke yi da al'umma wajen su fahimce mu, su fahimci tsarukan mu ma ba a fahimta, kallon banzaye ake mana, kallon mutanen banza, kallon macuta. To ina ga irin wa'annan abubuwan suna shigowa kuma ana haɗuwa ana mana kuɗin goro. To ba komai ne yasa na so in yi magana kan wannan abu ba, shine saboda a kusan zan ce ya zama fakewa da karsana, menene a harbi menene, so ba Hausa. So to claiming cewa forex trading ne, wannan shine ya jawo hankali na, na ya kamata in yi magana a kai. Ba don komai ba, saboda da wanda mu da muka sani mun sani realin ainihin mu abinmu na gaskiya muke yi. To da kuma wanda ya shafi MTFE, kallon kansa da kai da kai ɗaya yake so. Ko da wani matsala ne ya faru, kada a ce fata muke ba, fata muke ba, misali da kai da shi duk za a haɗe ko a muku kuɗin goro ne.
To, a na ɓangaren na yi iya abin da zan yi, wanda ya kai da na kai bincike a fara da kan WikiFX ma babu MTFE gaba ɗaya. To, alabashi ma amma sa ka koda ba baka regulating ba, maybe ba a gama haɗa takardun ka ba ne, to babu ma shi na farko, kuma suna claiming cewa brokers ne su. Ɗaya. Na biyu, ba su da wani legit and official social media handle da zaka ce wannan na kamfani ne. Duk social media din da suke amfani da su na CEOs din ne da suke creating, na CEOs din da su suke haifa ne ƙarƙashin wannan abin nasu. Website din su ba su da contact us, ba ka da wani hanya da zaka iya bi kai contacting ɗinsu kasancewa wa'annan su ne su kake magana da su kai tsaye direct, babu, babu. So kenan idan muka kalli wannan abubuwa guda ukun, su kaɗai sun ishe mu wa kan mai hisabi cewa wasu in sun zo za su kafa hujja. Babu wanda a rayuwa baya son ya karu, haka ne? Kowa yana son ya abin da zai iya karuwa. Misali, in ka zo kai magana referrals ko affiliate link ko commission, ba kowa, misali majority kowa yana so. Me too, ina tallan referral, right? Ina tallan broker, akwai recommending broker da nake talla, akwai prop firms misali. Duk ina yi ne saboda kai in na kawo ma abin da yake mai kyau, kai amfani da shi, mai daga karuwar ka nima in karu, haka ne? To amma daga wata iriyar fuska na san da na kama mai abu mai kyau. So me dalilin da zan kawo ma abin da ni a kaina zan kalle ka wai a haka mai gaskiya ne ni daga ciki, sai in ce ma to wannan abin da za ka yi ba shi da tabbas. So kenan dai akwai bambanci a fili, tunda ni zan zo zan ce to ga broker, ban taba ce ma kai amfani da broker nan ba shi da tabbas ba. Kai tsaye ma zan ce ma je kai, in kai ma kana da support na wanda in kana da matsala, kuma ce ma ga prop firm, amma fa ba shi da tabbas fa, za a iya guduwa ko za a iya rufewa ko zai wani abu zai iya faruwa da shi, saboda duk wani platform ma da ya zo a baya ya wuce. Ai wani ma da ya zo sai kawai muja wai ai rayuwan ma mutuwa za a bata. Na ce a'a. So matsalar mutuwar rayuwa a mutu daban da matsalar wannan abin da yake cikin rayuwa daban. A babu wata sabga ta online da ta zo ta tsaya in jiwa shekara ɗari nawa. Misali, when century ana trading forex, da fara retail traders ma da brokers over almost 25 years. Abin da ya zo 25 years har yanzu baka zai ci gaba da yi ba. Kenan forex trading ana sa ran za a daina, ko kuma a recently crypto da yanzu ake yin crypto daina za a yi? Even though yanzu an shiga wani rug, wani abu na rashin jin daɗin cewa market din is not that bull, waye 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 waye, ana sa ran akwai wanda ke sa ran yau za a rufe platform ɗin, a rufe a gudu, ko za a rufe Binance ko kaza kaza ko KuCoin ko waye. Ba zai yiwu ba. Misali, at least to in ma ka ce a'a, yanzu ni bari in yi amfani da dama ta a wannan business ne da za a iya guduwa, ni na zo a farko, bari in sa kuɗi na in karu in wuce. Me yasa ba za ka yi kai business ɗin da hankalinka ba zai kwanta ba a zuciyarka ma, kai ka ji cewa kana yin wannan abun hankalinka a kwance, cewa ni hankali na a kwance na yi wannan business ɗin, ba ni da wani fargaba saboda kaza da kaza da kaza da kaza, ga wani dalilai, wannan mutane suna da register, suna da kaza, zan gan su physical, suna da contact, suna da support, suna da me, suna yin abin su real. To misali, muna bin zamani, muna bin wayewa. Eh, mun yadda ana wata era da AI yake wani abu ne da yake yanzu shine recent technology da yake tafiya. To wani ya ce min shi abin da ya daure mai kai shine ya je amfani da platform din a AI ya yi trading, an samu profit din $5. Wai AI shi ke da ribar $4, shi yake da ribar $1, shi mai kuɗin. To wannan wani irin lissafi ne? Wannan wani irin lissafi ne? To da mai sha'awar ya yi da mai son ya yi kai tsaye, na yi wani rubutu a Facebook kai tsaye, na ce ba ni da yaƙi ba kuma na yaƙar MTFE ta kowace fanni, ba ruwana, duk wanda zai yi ya je ya yi. Dalilin da yasa kawai dai nake so ni ne magana kan shi shine a fa sani MTFE ba forex trading ba ne ba.
Ko da suna claiming cewa za a yi trading live, in ka ga dama ka ba AI ya ma trading, ka ga dama ka yi live trading naka, to ka fa sani MTFE ba broker bane regulated, so that komai zai iya faruwa da kuɗinka, you are not safe. Sannan kada ka zo kana amfani da MTFE ko kaza ko kana comparing kanka da normal wanda suke trading na forex ko crypto, ba ɗaya kuke ba. So kai kawai ɗan mai zance ne, ɗan mai ɗaukar kasadar da bata da mai zance ne, kana taking risk but you know that calculated risk. Ko da an ce ka zama risk taker, ana make sure that you are taking a calculated risk. Ba a ce kawai kuma wai a sai an ɗauka sada za a samu nasara ko kaza, kuma sai a zo a kasada ita kanta akwai irin wata ake ɗauka, irin wata ake ɗauka. To ta kusa ko ta nesa, babu wata ma'amala tsakanin forex trading da MTFE, babu. Yawa sun dai fake da wannan, kuma sun yi zane-zanen su a cikin application ɗinsu, sun yi abin ɗinsu yadda suka ga dama. So akwai screenshot da zan yi post recently insha Allah. Na yi amfani da application nan nasu, na shiga na yi placing order, abinda yake min reading based on spread minus wani abu bai fi 1 point something dollar ba, 1.7 dollar. Amma kuma daga normal profit and loss ina yadda zanga menene suke ce mai floating, wane ne suka rubuta almost minus $25. So daga ina me ya faru? So kenan wannan zai iya sawa ko da sun zama broker ma, so ka ɗauke su a matsayin mai dealing, I mean non dealing desk broker. They are not regulated. Za su na manipulating abun su yadda suka ga dama, za su yi manipulating abun su yadda suka ga dama. To in ma kunnen mutum da ba zai ji ba, to kamar da yadda masu gaskiya daga cikin waɗanda suke jagororin abun suke iya faɗowa su faɗa cewa a wannan abin fa za a iya guduwa, ka tabbata ka sa wani kuɗi da ka san cewa baka da maza da su. To wannan su ne fa masu gaskiya cikin su, wa'annan ka bi su, sun faɗa ma gaskiya. Ruwanka ne kaga dama kai kaga za ka iya kasadar da abin da hankalinka ba zai kwanta ba, to ka je ka yi. Amma fa ɓoye ma cewa saboda kusan tunaninmu na al'umma ɗaya ne, za ka zo kawai kaza, wane ya zama kaza, to ni ma ba zan zo biyo shi saboda zan zama kamar shi a nan lokacin. A'a fa, a'a, business irin wannan, duk wani platform da suke zuwa, kai mai jagora, kai mai kawowa, kai ne akan gaba, kai mai al'umma. Idan baka da al'umma, to baka da abin nan. Su ma ba daga wannan training din da ake cewa na AI din da profit din da ake bayarwa ba. To ai an zo ana ba da profit ko? To in aka ce haka ne, an san zamu zo mu ce to ba gaskiya bane ba, saboda ya za a yi business din da ba loss? To shikenan, sai a ce ai akwai ranar da ba a loss. Amma ba sai ka ji an ce to a wata gaba ɗaya ko a sati 3 bai bi wannan AI din ya baka loss guda ɗaya ba. Kana da wani constant loss da kai ka san cewa wannan shine faduwar da za a yi a sati. Haka ake yi da ma trading din. Kai kawai faɗuwa ɗaya ce ka riga ka san ta, ita kaɗai za ka yi. To akwai satin da zai zo wa ɗaya ba za ka yi, ba za ka faɗin ba, kuma yana faruwa. Eh, akwai watan da ya zo gaba ɗaya ba za ka faɗin ba. Akwai watan da ya zo kuma in baka wasa ba duka loss za ka yi duka. Ko da kwana 30 duka ba loss kake ba, amma in ka zo ka haɗa gaba ɗaya masu suka za ka faɗuwa kai. To in za a yi shi a tsarin gaba ta yi, to eh, shikenan, legit ne. A to ai akwai abin da ake irin wannan da za a ma trading din. Ba muna da copy trade ba yanzu? Za ka samu professionals kana yin copy trade nasu, kuɗin kenan account ɗinka, sun yi making profit, a basu percentage, kai ma a baka percentage, kowa ya tsakuri nashi ya ci gaba da tafiya. Yes, muna yi. Amma me ake yi? Ana yin abu ne based on percentage, saboda babu wani abu 100% constant da zai ake da yakinin faruwarsa a kasuwa. In aka zo bangaren kasuwanci, sai abin da mai Allah ya bayar, sai abin da Allah ya sa aka samu. To amma ba percentage bane ba, kawai an kayyadance in ka sa kuɗi kaza, kullum profit ɗinka na kaza ne, kullum profit ɗinka kaza ne. In ka sa kuɗi kaza, kullum profit ɗinka kaza ne. A sati ko wata bai fi ai losing minus wa menene, $1 ko kaza ko menene ko wani abu dai na cewa faduwan ma, faduwar ita kanta an kayyadance ta, an ce ga iya adadin wata za ka yi faduwar. Eh, Eh, to mu ma ai muna ƙayyade faɗuwa ko muna ƙayyadance ta, mu ma muna ƙayyade cewa ta ina sai mu ce to shikenan, ai yanzu gashi nan ni zan shiga trade ɗin nan, daga entry na zuwa kaza zuwa kaza zuwa kaza, stop loss ina kaza ne. Amma fa ai daban ne misali da irin wannan na wani ne yake yi ma trading din, bai gaya ma ga abin da zai shiga ba, ga abin da zai risking, ga waye ga mai. So alhamdulillah, kamar yadda na faɗa a farko dai, sai an yi haƙuri wannan satin saboda ban jin daɗi wallahi. Na tashi da rashin lafiya yau, dan kusan na daɗe ba asibiti. So kuma dama dai topic ɗin shi kan shi ban san in cika magana a kan shi, saboda ba wani abu ba ne da ya kamata ma mu zo mu sa a gaba mu tattauna, al'amuran gaban mu da ya kamata mu ci gaba da yi. So amma issue na mutanen mu na arewa, ban san me ke faruwa ba. So suna ta dai samun CEOs, suna ta samun CEOs, kuma samu kuɗi daga referral. So yanzu zai zama kowane gida, mata da maza, kowa da kowa za ka ga yanzu ana tattara shi. So dattijo wanda bai iya waya ba ma za a nasa shi na sa kuɗin shi. So ire-iren wannan abubuwan sun faru da yawa a baya, amma dai mutane ba su ji. Wannan dalilin yasa na deciding duk abin da ya danganci irin wani abubuwan ba na sa baki. Kamar yadda na faɗa, hujja ta shi ma shine saboda alakanta shi da aka yi da trading. So ni kuma trading ɗin nan shine mu misali, daga shi muke cin abinci. Duk abin da ya zo ya faru dai za a kalle ka daga kai ne, ko misali ko a irin sana'ar ku ce, ai duk ɗaya kuke, duk abu ɗaya ne, kaza kaza ya kaza. So shi yasa. So amma duk da haka ban yi ƙoƙarin kai abin viral ba, saboda amma dai da farko na buƙaci duk wanda ya ga abin da yake jin ya ji ba daɗi, to abin da nake so ni ya gayyato wakili daga cikin CEOs ɗin ko wani jagaba da suka sani. Kai in ba ma nasu CEOs da suke kirkira nan ba, in akwai ma wani personal da aka sani CEO na main kamfanin, har yanzu babu shi, ba a san shi ba. Mutum ɗaya individual da yake da ainihin kamfanin babu shi, a ɓoye yake. So in za su iya fito da shi, shi ya zo shi ma, mu ƙofa buɗe take, insha Allahu za mu buɗe wato waje platform da duniya za ta kalla, mu zauna mu mai da yawu, ya tare mu tare. So in ya fi mu hujja da dalilai mu ɗauka, mun fi shi yadda da cewa shiriri ta ya kawo. So amma dai kaga ba wanda ya yi min magana ba, kuma wanda ya ci ga shi shi ya shirya cewa zai iya kare cewa wannan harka ba wato tana dangance ko tana da alakance da wani abu da ya danganci na scamming, is not that legit, ba a samu ba. So wannan ya nuna ma cewa kowa kawai yana duba kansa ne, na cewa ni na hankaɗa kun shiga, kun shiga, na samu referral tsina, na fita da fitata, na sai mota, na yi kaza, na yi ofis, na sa sutura, na yi waye. So Allah ya samu dace. Za mu ba da mic ga mutane dai, na gani na ɗan gaggaba kima. So ga dai wanda suke da wani abu da su tofa, sai a turo request, at least mu samu 30 minutes ahead, misali 9:30 insha Allah, saboda so nake na sha magani na kwanta. So IBFS. So duk wanda ya karɓi mic da Allah sai a dan dinga
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Hello? Ana ji na da Allah?
Yawa, muna jin ka. Eh, muna jin ka aibi.
Yawwa, oga, barka da warhaka, fatan an wuni lafiya. Ya jiki kuma ya wannan, to Allah ya ƙara lafiya. To alhamdulillah, gaskiya ne na ji daɗi a bisa wannan topic da aka kawo aka tattauna. Kuma wanda muna nan tare da mutane, wallahi abin ya ta'azzara. Wannan magana da nake gaya maka ɗazu, wani case ya zo min, wani ya jinginar da babur ɗinsa. Ya sa ko $500 ne? Wallahi ya sa $500.
A cikin irin wannan abun haka, wata mata sun sa ta taje, mutanen mu dai ka san su da rushing akan Ponzi scheme. To abin ya ta'azzara, ya yi yawa, mutane karɓa suke yi fiye da yadda ba a tunani wallahi. So a koda yaushe dai fatan mu da kuma nusar da mu, wanda na yi inviting ɗin mutane da dama da su zo su wannan. Sannan kuma abu na gaba shine mu mutanenmu na arewa yawanci, musamman waɗanda za ka ga abin da su suke bi, tsarin da suke bi, in kana da followers haka to za su neme ka. Mu kuma ba sa kishin al'ummarsu. Menene Rashin kishin al'umma, saboda idan har kana kishin al'ummar ka, ba za ka ɗauko abin da zai cutar da al'ummar ka ka kawo musu ba, wanda da at the end an san dai wannan abun dole ko ba daɗe ko ba jima za su yi.
Ba sa kishi.
A ce wai sun kai shekara 40 suna yi, sun kai kaza suna yi, mutane kuma babu wani bincike. Wallahi yanzu a Kano idan ka ga yadda mutane suke shiga suna rushing akan abin nan, za ka yi mamaki. Kowa kuɗinsa, wani bashi ma yake cewa ya je ya saka. So Ubangiji dai fatan mu, abin da muke fata a koda yaushe, Allah sa mutane sun ɗauki wannan nasiha da aka yi musu, Allah kuma ya rufa mana asiri. Su kuma masu wannan abin ya kamata su ji tsoron Allah. Rayuwar biyu ce, ba ɗaya ba ce. A tunda in dai aka zo aka cuci mutum a wannan harka, to wallahi kana da kamasho. Kuma tunda kai ka sani an gaya maka, amma saboda wani son zuciyanka da son abin duniya kai amfani da shi. Saboda yanayin lokaci, Allah ya sa mu dace. Na gode da damar da aka ba.
Amin da annabi. So mutane, wato kullum ina ganin cewa ban san me yake rufe mana ido ba bisa dalili tsakani da Allah. Idan aka yi maganar neman kuɗi, kowa yana son kuɗi, amma wani irin kuɗi, wani kuɗi ya kamata ka samu? Kai da yake so ka ciyar da kanka, maybe ka ciyar da iyalinka da ƴan uwanka. To kenan idan na san abu, me amfanin sanin da Allah ya bani? Lokacin da Inksnation ya shigo, ba a yi wani abu mai sauƙin da zaka samu kuɗi a wannan lokacin kamar Inksnation ba. Idan kana brand ambassador, amma top up na 170,000, abin da ake karɓa ₦1,000 duk registration. In ka gama wannan registration ɗin duka, ₦20,000 zaka tura, 150,000 taka ci, tare da sa ran wai mutane za su samu kuɗi. An zo an ta abin na ce ga account ɗin, ga kuɗin ina da shi ni, amma ba wanda zan yi wa register saboda sabga ce na san ba za ta yiwu ba. Idan na yi ni na karɓi kuɗin, me zan koma da makoma al'umma ta? Wannan abin shi muke ta fama da shi tsakanin mu da mu da brokers. Muna ta kai komo, kullun yaƙi muke akan yadda brokers ke shigowa Najeriya, su shigo Kano su ma, in sun ba wai Lagos ba, su shigo Kano, mu samu offices ɗinsu a nan, a samu damar wayar da kan al'ummar mu da enough waje na koyarwa, sannan still a rage mutanen mu, a samar da aiki. Saboda imagine wannan offices sun yawaita, duk office ɗaya babba za a iya samun ma'aikatan da za a ɗauka kamar 20, 15, kuma dole za a ɗau 'yan wa'annan arewa. Amma kullum za su gaya masu a sa mutane su yi deposit, a sa mutane su yi deposit. Zan ce musu wannan dalilin yasa kuke zuwa kuma a cuce ku, ku zo kuna cewa a'a, kun nemi IBIS, sun kun ba su kuɗi sun cuce ku. Na ba ku community, na ba ku kaza, na ba ku kaza, na ba ku proposal. Yanzu in na ce muku kenan zan ba ku deposit na $1 million, za ku yadda? In na ce ku bani 50,000 ko $100,000, za ku ban ba kuma inda za ku neme ni, ku ku ganni ba. To amma abu biyun anan shine, in ma ku na muku delivering aikin, ya zan yi da al'ummata? Misali, mutane sun yarda da ni, mutane sun yarda da kai, sannan ka zo kai amfani da wannan yadda kai ka nemi samun ka. Wato kenan na san cewa mutane na ba su da ilimin abin da yawansu, kuma sai in je in ɗauko su, sai su zo su sa kuɗin su. To su yi mai da shi in sun sa kuɗin su? Dan ni na samu referral kenan, sai in samu commission, ni sai in ci gaba da tafiya. Su ina makomarsu suke? Ina makomarsu take? Recently partnership da na yi da XM, da na zo na yi seminar ne waye. After that seminar na ga cewa okay, the problem is not all about the seminar. Mu ba we don't need seminar in Arewa at all. Ba seminar muke buƙata ba. First of all, ya ma za a ba mutanen mu proper orientation and proper information about wannan business ya kuma za su samu knowledge? I follow up. I spent almost 3 months offering online and offline mentorship free, free, just for free, da duk wanda ya create an account da FSM a wannan lokacin. Sai.
Sai da na yi ƙoƙarin ne wannan, and I have been like giving a free signal on my Telegram channel. After giving you knowledge, after teaching you how to use my signal too, I will be giving you signal. Both side alkawari ne, even though ba musulmai bane, ba yare na bane, ba 'yan ƙasata bane, alkawari ne da su a rubuta cewa zan musu delivering average of kaza da kaza da kaza da kaza. Ko proposal zan bayar, ban ba da cewa ga abin da nake da shi wai shi da abin da zan bayar constant, no, zan ce ma average, saboda na san me gaskiya abin da zai dawo. So in mutane na ga cewa to su mutane na ba zan sa su ba, to su kuma ina ma ko masu na alƙawarin da na musu. To I then na leveraging way din and I deliver 50% instantly, alhamdulillah. Ragowar balance na da muka alƙawari da su suka bani, finally I deliver almost 70. From that moment sai na ga to shikenan, I do something at least. Kai da na ce ma kaza, na maka 70%. And before ne wani reacting, sun kira ni call of appreciation, sun ce sun yi kaza kaza kaza. Mun 10 muka haɗu da su a Najeriya. Kullum ina ba da wannan misali. From mutanen da suke kudu, ni kaɗai ne daga arewa. From mutanen da suke kudu gaba ɗaya, a mu 10 da suka karɓi kuɗi, I am the only person da ne masu delivering wani abu. Duk sun je sun haɗu da dream sellers, suka ce most of them are scamming, they are just selling the dreams, saboda sun san cewa business is working, ba sa yin komai, ba su yi musu delivering komai ba. Can you imagine? So Allah ya sa mu dace. Aliyu Muhammad.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Yawa ga na ji kana ta bayani, gaskiya Allah Ubangiji ya saka da alkhairi da yadda ake wayarwa da mutanen mu kai. Gaskiya maganar wannan platform, dan platform za a ce mai wannan wanda MFT yake komai, ni bana ma riƙe sunansa sosai saboda ban damu da shi ba gaskiya.
MTFE.
Yawwa, akwai wani abokina wanda ya shiga sabgan nan su kasan mutanen mu, ni gaba ɗaya da na ɗauki mutanen mu yadda suke abin nan total kawai gaba ɗaya san banza ce da mutanen mu gaskiya. Mutum ba zai tashi ya nemi ilimi akan abu ba, sai dai kawai ya shige shi direct. Gaskiya oga fa akwai ragowa gaskiya aiki a gaban ku gaskiya, dan ku ne manyan mu. Gaskiya akwai ragowa aiki a gaban ku, saboda har yanzu mutanen mu fa na nan arewa ba su waye da irin wa'innan abubuwa ba. An yi abubuwa wa'inda ba za su irgu ba, ba za su irgu ba, abubuwa irin wa'innan ba za su irgu ba. Sun zo sun wuce, an cuci mutane, an cuci mutane, amma mutane sun ƙi ganewa. Wallahi akwai wani wanda ya shiga wannan sabgar ne mai magana, na ja mai kunne, na ja, wallahi ƙarshe gaba ma muke yi yanzu, gaba muke yi da shi akan wannan. Gaskiya ya kamata ku ƙara himma yadda kuke wayarwa da mutane kai, a ƙara himma gaskiya, saboda a nan Kano gaskiya, musamman ma nan, akwai wani ma ya ce min shi bai san ma yadda ake irin sabgogin nan na online ba. Wani ya zo ya same shi, kawai ina duba wayarsa sai na ga abin da ya buɗe mai kenan, wai ya sa kaza zai dinga samun duk sati kaza duk sati. Su kuma mutanen mu gaba ɗaya, mutum in ka zo kana karanta mai abin, to ba zai tsaya ya saurare ka ba. Gaskiya ku ga akwai ƙarin aiki a gaban ku. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi yadda saboda yanayi na lokaci yadda kuke wayarwa da mutane kai. Na gode sosai.
To na ga sosai da sosai. Ka san wato su mutanenmu kowane lokaci hanya mai sauƙi suke nema, kawai sharp sharp a samu. Sannan sai amfani da rashin wayewar mutanenmu da son zuciyarsu, kawai kowa sai ga abin baƙin ciki. Kawai daga na zo na buɗe ma, sai na ce ma to sai kayi, in kai gaba gaba za ka ƙara samun kaza. Kawai sai ka lallaba, ka ɗan nemi duk wanda kai ma ka ɗan san yana ɗan abin da kawai sai ka ɗan karɓo ya, sai ka ɗan buɗe mai, sai ka ce ka ɗan sa kaza, za ka na samun kaza. Shi ma son zuciya sai ya rufe shi, sai ya amfani da wannan. To misali zagin mutane ko kaza, ni zagi ba ni baya damuna, to be honest. Ni in ka zagiyan in ka duk bai damuna. Akwai dalilin da yasa na daina magana akan irin wani abubuwa, kamar yadda na faɗa a farko, mutanen mu ba sa ji. So gwara idan duniya ta gaya musu gaskiya za su fahimta. Sannan zagi bai ɓata rai ba. Abu ɗaya da ke ɓata rai akan magana irin wannan shine na zo ne magana, zaka kalle ni ka ce hassada nake ba. Ni ban san dalilin da zai sa zan masu hassada ba. I'm sorry guys, ni ba ban san wani abu zaka samu a duniya na ma hassada ba. Musulmi ne, In kuna cika musulmi, ya kamata in da cewa kaddara kowa tana nan, samun kowa yana nan daidai da samun shi. Ni ko tumatir nake sayarwa, tumatir kake sayarwa, muke kasa shi kwano kwano, ga ni da kai. In ka fi ni samu, me zai dame ni? Balantana har ka daban, tawa daban. Dan me zan daga kai na hankali? Ni fa goals din kawai, the goals din is kadda na ji yunwa. Ni that's my plan. Ni kadda na zauna da yunwa. This is the all goals. In kwashi tuwo na mai kyau, in ci in koshi, that's the target. So ni ma dama ba za ka tankwabe min kwanan tuwo na ba, ba ni da matsala da kai. So wannan abin shi sa ni sai na ga to ni me dalilin da zai sa in ma hasada? Dan me? Ina ruwana da kai? Me ma ya dame ni da kai da zan zo in ma hasada? Wai hasada, hasada kenan, ƙoƙarin faɗa ma gaskiya akan abin da zai cuce ka sai ya zama hasada. Sai na ce to bara in ban mutanen mu, kowa ya abin da ya ga dama, ni ma ne abin da nake ganin mafita ta ne. So kamar da yadda na faɗa, dalilin da ya sama wannan muka ɗauke shi saboda claiming da suke yi na cewa traders ne, claiming da suke cewa na forex trading ake, claiming da suke cewa na cewa wai broker ne. To ga dai dalilai na faɗa da yawa na inda na duba na kuma bincika, babu su a lissafi, babu su a tsari. To kenan zaka yadda da su a broker? To in an taso magana ka a zo a yi mana kuɗin goro, duk abin da in fan taɓa sama za su samu, ba abin da ya shafe ni da su. Ni ba sa gabana, ina rayuwa based on abin da Allah ya mun, based on abin da Allah ya bani. Alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatimmu salihat. A duk inda aka samu kai, alhamdulillah. To a tafi a haka. Amma abin tsoro ga mutanen mu shine mutumin da ba a san wanda ya kawo abin ba. Kamar yadda na faɗa muku, wannan this is an assignment. In kai ma baka sani ba, baka je ka sani. Kai duk binciken da aka je ka duba, babu wani CEO tsayayye na MTFE, babu shi, bai fito ba. Where are the team behind wannan MTFE? Babu. Amma su muke iya zuwa mu shiga cikin al'umma mu sa su sa kuɗin su, har wai mu office mu buɗe, mu ne CEO, mu ne jagoran su. So ba fata ake ba, Allah sa ka je ta dawo, ba matsala. Oga Muhammad, barka da zuwa. Ka ji mara lafiya ya zage.
Yalla bai, abun lafiya. Sorry. Muna can muna wani uzuri ne wallahi, sai yanzu muka a wannan. Topic da ake tattauna akan MTFE ne ko?
Yes, akan MTFE ne. So kamar yadda na faɗa dai, dama ban za sosai ba saboda ni ba su kai ba mu tsaya wani abin da su ba. Yawwa, to kawai dai kamanta kansu da suke yi da sana'ar mu, kuma kaga sana'ar mu ko ba gaskiya ba. To dole ne ƙoƙarin kare ta ta kowane fanni. Amma banda haka bai su kai wani platform ya zo wai mu tsaya wai ham topic akan shi muna tattauna akan wannan abun ba. Yawa, akan Twitter platform ma mai daraja, shi kanshi Twitter da ba ma kowa sai mai rabo ma ke yin sa. Yawa, to shi ne dai abin da muka dan tattauna kaɗan. Ni ma dai ɗan yi jawabai na dalilai na da nake ganin cewa kaza ne, da kuma inda na bincika da hujjoji na.
Gaskiya dai wannan topic ne mai kyau, kuma abun da zai baka mamaki, a nan da muke ma ba a rasa waɗanda suka shiga ba. So ni dai kiran da zan yi shine, ba ma MTFE ba, kowane sabon abu ya zo maka aka ce business ne, a addinin Musulunci an haramta maka kai kasuwancin da baka da sani a kan shi. So a baya can, shekarun baya, an yi irin su Gold Souk, an yi irin su Inksme, an yi irin su Ja'e Lifestyle, an yi irin su My Bonus, an yi irin su Forsage, an yi irin su akwai wani investment da muka yi a can can baya, lokacin ba mu san yadda abubuwa suke ba, da Tron ake yi. Za ka tura Tron, za a ringa investment kullum, za a ringa baka. So duka dai in ka duba model ɗin irin abubuwan, za ka ga abubuwa ne wanda suke model ɗin nasu ɗaya ne, shine investment. Ka saka kuɗinka, za a baka wani return, silly return, wanda duk wani business a duniya ba zai baka ba. Misali, za a ce ka saka $100, a wata ɗaya za ka mai da dala 100n nan kuma ka ninka kuɗinka. Domin in dai ka ji irin wannan abun, dama ka san cewa investment ne na Ponzi scheme. Kuma in an ce abu Ponzi scheme ne, abu ne wanda babu wani abu da yake backing up wannan business ɗin. Kawai ana biyan tsofaffin investors ne da kuɗin sababbi da suka shigo. So an yi irin wayannan abubuwan a baya sosai. Kuma abin da zai baka takaici, in aka zo arewa, Kano ce cibiya. A present an yi irin su CMDX, Wanda aka bige da cewa cryptocurrency ne. An yi irin su wannan, akwai abubuwa dai da yawa da aka yi, wanda kuma akwai wanda aka yi kwanan nan, wai hotel sunan shi, akwai kuma wanda aka yi Olle, shi ma kwanan nan ne, kuma duk an gudu da kuɗi. So na biyu, abu biyu ne yake sa mutane suke engaging. Na farko, rashin ilimi akan abubuwan, wanda kuma haramun ne ma kai business ɗin da baka da ilimi akan shi. Na biyu, abu na biyu shine son zuciya. Misali, akwai ba FT ba, wannan MTFE ba, akwai wani wanda ya crashing makamancin shi ne. Shi idan ka saka dala 20, in ka shiga da wuri-wuri a lokacin abun, wallahi abun ina ga yayi lasting na 2 month. Wa'inda suka saka dala 20 sai da suka samu profit da ya kai almost $3000. So tun abin da ya zo, wadda ta fara kawo shi Kano ta mana magana, so dai ba mu ansa ba da sauran, saboda irin wannan ka sani in kai participating, saboda ka san kana da mutane, duk wanda ya zo ya saka kuɗi fa daga bayan nan asara zai kai. Kuma duk abin da zaka ci, in har ka san business ɗin nan Ponzi ne, to ka ci haramun. So abu biyun nan da na faɗa shine yake sa mutane suke engage. Na farko, rashin ilimin yadda abubuwa suke. Na biyu kuma, son zuciya. Shi wanda ya kawo, ko ya zama cewa ba shi da ilimi akan yadda Ponzi scheme yake, ko kuma ya zama cewa son zuciya ne yake yi wa mutanen mu yawa, tunda ai suna promising juicy reward ne. Yanzu in kai referring mutum 100 ne ko mutum nawa a MTFE ne, har CEO za a baka, za a buɗe maka office, duk wata za ka dinga samun ribar da ta kai $1000 ko above. Akwai guy ɗin da na sani yana samun kullum abin da ya kai 200 and $250. Kaga a wata zai samu abin da ya kai 4000 to $5000 daga commission. Duk wanda ya zo ya yi rijista a downline nashi yana da wannan commission ɗin. So kaga definitely waɗanda suka daɗe a cikin ina harkokin nan, in dai kaga mutum ya kama wannan, son zuciya ne. Saboda misali, kaddara a ce na kawo wannan ga mutane na, definitely zan ringa samun wannan commission ɗin, ni aljihuna zai cika famfam. To amma kuma waɗanda suka zo suka shiga duka za su zo su yi asara ne, tunda abun is not sustainable, is not a business, Ponzi scheme ne. Za ka sai package, ko in ce yadda suke cewa wai forex trading ake, idan ka saka kuɗinka kullum za a ringa baka wani percent da ya fi 1%. Percent ɗin ina ga yayi 3%. A wata ɗaya dai za ka mai da 95% na investment.
Ba ma sorry, sorry for interrupting. Na yi magana akan abin ba kafin da ake bayar. Ka'idar kuɗi ne, akwai ka'idan da in ka sa kuɗi kaza kaza za a baka, in ka sa kuɗi kaza kaza za a baka. To saboda sun san dole mutane ire-iren za mu iya yin magana akan abin, sai suka yi tsarin abin cewa za mu iya cewa to ina what about losing? Sai suka ce ai in kai trading da AI ɗin gaba ɗaya, maybe a sati zai iya baka losing ɗaya ne, zai iya baka wai losing ɗaya. To losing ɗin ma akwai an tsayar da shi, which is mu mun san cewa akwai watan da zai iya zuwa ma gaba ɗaya babu profit. Ya za ka yi?
To kaga ba?
To kaga gaba ɗaya abin ya zama cewa an tsayar da abin a ƙa'idantance, kaga an yi programming nashi, which is kuma ba haka yake ba. Haka muke trading mu, an yi programming abin ne, muna iya ƙayyade tawaɗuwar mu ne kawai ta hanyar amfani da stop loss.
Wallahi kuma abin da zai baka takaici, ko wata 3 ba a yi ba, dab da azumi an yi irin wannan abun yayi crash. Saboda duk irin wa'annan abubuwan dama they are designed to crash. An yi irin abun yayi crash exactly irin shi, kawai dai sunan ne ya bambanta, sai kuma wancan bai kai wannan ansuwa ba, saboda wancan minimum deposit ina ga sai ka sa $200 ne ko 250. An yi shi saboda ni mostly ina tare da, tun a harkan crypto da muka, muna tare da mutanen da su dama irin abin da suke kenan. So in ya fito ina iya sanin ya fito irin wa'annan abubuwa. So dai at the end of the day, duk irin wa'annan abubuwan da ba wai skill set ne zaka koya kai running business da kanka ba, wani zaka tura wa kuɗi, wani platform zaka tura kuɗi wai a ringa baka wani juicy return, kuma in kai referring mutum za a baka wani commission mai girma. Tunda yanzu a irin wa'annan abubuwan, in kai referring mutum biyar, tuni zaka mai da kuɗin da kai depositing ko sama da haka. Duk haka ake tsara su. Kullum sabon hanya suke fitowa inda za su yi luring mutane, su saka mutane su investing. Misali yanzu in ka fara, in kai referring ko mutum 100 ne ko nawa, za su mai da kai CEO, za a turo maka kuɗi, a buɗe ma office, a ringa biyan ka wani salary duk wata wanda ya wuce $1000. So kaga dole mutane dai na farko su sun ji tsoron Allah, su waɗanda suka san yadda harkar take, saboda in ka zo ma ka ce za ka ci irin kuɗin nan kana kwance, wallahi za ka yi mutuwan Wulaƙanci, saboda ka ci haƙƙin mutane. Ko da ka ji daɗin ka ma ka yi mutu lafiya, ba za ka iya kwanciyar kabari ba. Idan kuma ya zama cewa baka sani ba, to kan ma ka investing duk wani business da baka sani ba. Kuma cewa da suke forex ne, wannan ba forex bane, ba broker bane, sannan kuma ba platform ba, ba forex bane kwata-kwata. Wayannan 100% Ponzi scheme ne. Sai dai abin takaicin shine mutanen mu koda sun ji, majority ba sa yadda. Mutane sun fi gane su je su saka kuɗi, saboda ni na ga irin wannan cases ne. Akwai friend ɗina tun muna, ina ga muna final year ne a biyu ke, ya je ya yi sabgan, ina ga a lokacin My Bonus ne ya fara zuwa. Akwai wanda ya zo 2019 ya je ya investing a irin wannan abun. Wala noma yayi, noman da ya samu kuɗi sosai a lokacin, ya samu ina ga ko 1 point wani abu, amma kaso 70 na kuɗin da ya ɗauko ya ringa siyan su Ja'e Lifestyle, different package, different package. Da ƙarshe har ga sha yanzu ba su zo sun yi launching ba. So kuma sata ce take satan sata a irin wannan abun, tunda son zuciya ne yake kai mutane. Babu wata business a duniya da zaka sa miliyan 100 a ce a wata ɗaya wai ka ci ribar miliyan 50, in dai ba irin skill business ba wanda kai ne zaka zo ka yi da kanka. Babu wata investment. Ai da a ce akwai irin investment ɗin nan, su Dangote duka za su daina neman kuɗi. Kowa wanda ya dan tara kuɗi zai daina, kawai ya zo ya saka, ya san duk wata 2 kuɗin shi ya ninku so biyu. So in dai mutum ya ji irin wannan, kawai mutum ya gudu, scammers ne. Kuma muna ƙara nesanta kanmu daga MTFE. MTFE ba forex trading ba ne, legit scam.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Ne, kuma wanda ba su da ilimi a harkan ake scamming shine dai. Wannan topic ne mai kyau, na san an tattauna abubuwa da yawa. Thank you very much dai oga da ka kawo wannan topic ne.
An tattauna abubuwa mai yawa. Ka san mutane, ni ban san me yasa mutane mun zo wani level, ko da yake manzala sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa, gashi kuma an zo an riska, yake haramun ce yake halal. Mutum shi baya tsoron ma a in ya cuta mutane ko da an rabu da shi ya lahirarsa. Akwai wani abu da aka min sharing fa da na je na gani ƙarshen, ina jin headline din ma da yasa cewa yi sun yi, sun buga, sun kaɗa, sun gama yin menene shagubansu, ƙarshe sun dawo sun koma sun ce wai haram. Wato irin ya ɗauki abin kamar dariya ma, an ce a haramun ne ma, in ka ji ma an ji kaza, yanda ake biya tafiyar da business din ya zama haram, a bai kamata ma a faɗa ba. To a ganin gaskiya mutanen mu dai ana cikin duhu. Maganar gaskiya kenan, wallahi mutanen mu ana cikin duhu. Shi yasa komai ake iya ban mu a baya, saboda dama tunda aka zo aka halicci duniya, kama da kan aje maganar bature ma da yake ɓoye al'amura a cikin littafi, shi kanshi duniyar da sanin duniyar da sanin Allah naka na cikin littafi. So an ɓoye ilimi a littafi, mu kuma ba ma son karatu.
Kuma wani abu da zai maka ciwo shine yanzu har matan aure suke saka su yi investing, wacce ba ma ta san yadda abin yake ba.
Shi kawai na yi magana akan international akan wannan abu.
Eh, shi kawai yana buƙatar commission ɗin nan, dan haka ba ruwan shi. Ke kuma baki san abin da yake ba, kina ga kamar kin sai kadarar fili ne ko kin sai gold, baki san ba haka ba ne. Sai sanda suka gudu kuma zai zo ya ce ai wallahi, ai wallahi an cuce mu, yanzu gwamnati tana bibiyan su, za a kawo su, za a da kuɗi, a ta musu alƙawari. Kuma abin takaicin shine a irin matan nan, akwai lokacin da aka yi gold souk a shekarun baya. Wala akwai matar da ta yi shekara wajen 10 tana tara, kasan mata suna iya maintaining capital ya shekaru, ta daɗe tana tara capital ɗinta, lokaci ɗaya aka zo aka yi mata wannan roman bakon, ta sa kuɗi suka wuce. To normal irin matan yanzu da ake sa suke shiga irin wannan harkar, still wata ta yi shekara da shekaru tana tattala kuɗinta, amma za a sa ta kwashe duka ta saka a ciki, kuma su zo su gudu. Shi wanda suka gudu ko a jikin shi, saboda already ya gama business ɗin da yake so ya yi dama. So kaga dole mutane su ji tsoron Allah. Su kuma mutane dole duk wata business da ta zo ka tabbata ka samu cikakken ilimi akan ta kafin kai investing shine.
Shiga cikin ta ma ba ilimi wa zalla yana ka. Ai ga wani misali, ba so ne magana ba. Recently akwai abin da ya faru, akwai opportunity da ya zo mana wanda ne contacting ɗinka na st.com, right? Like kamar without even testing ko wani abu, saboda yadda da kafa, they agreed that they are going to fund our account up to nawa ma oga? $5 million, haka ne? $5 million na st.com nan da muka yi magana. Amma me ya hana mu muka ƙi yin wannan abin ST din?
Wallahi.
Na zo na ce ma wannan abun, let me just ask them, me za a yi?
Apart from trading din, a target za mu sa mutane, okay, su yi trading kaza kaza, har muka ba da strategy. Still da muka yi magana, ba mu ce a za mu sa kawai mutane su sa kuɗi ba. Sai muka ce to, za mu sa mutane za su yi trading, za mu na analysis tare da su, za mu na ba su signal. Mun yi wannan magana ko ba mu yi ba? Kenan ko da muna neman referral, ba za mu baka kai tsaye ka ci gaba da tafiya ba, sai an neman ma solution. At the end sai muka zo muka yi magana, na ce wannan future trade za a yi. Ni in dai future trade za a yi, oga, I'm out. Ka ce kai ma gaskiya you are out. Ɗayan wanda dai magana da shi ya magana, muka ce we are out. Muka hakura, muka aji. Kenan a kowane business, ko zaka na kallon samuwarka, kana duba halaccin da menene da wa ake da suna, haƙƙin da addininka yake da shi a kanka na gudanar da kowane irin abu da zaka. To amma fa mutanen mu ba kowa kowa kawai shi ba ruwansa, za a samu, za a samu, ai online business ne kuma an ce halal ne. To online, offline business ma nawa ake yin su, ga wanda ba haram ne da yawa, ba ma na online ba da yake na zamani. To Allah ya sa mu dace. Lokaci yana tafiya, da mun so ma mu tsaya a wancan a 9:30, amma yanzu za mu ƙara ba da rabin awa saboda na ga tun mutane suna so su magana. Za mu ba da mic in Allah ya yarda. To a dinga taƙaitawa don Allah, duk wanda muka ɗauko. Oga Adam. Oga Adam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Shugaba da kuma sauran abokan tafiya, dukanmu barkanmu da wannan dare, barkanmu kuma da sake saduwa a wannan majalisi namu mai albarka insha Allah. Ana ta tattaunawa kan abin da irin tun da aka fara space nan na shigo nake saurara, irin abin kawai wani irritating ɗina yake yi, wallahi tallahi. Ina kasa understanding ina mutane suka sa gaba wani lokaci akan abubuwa irin wannan. Gaggawa ne? A'a, kawai laziness ne yasa irin mutane ba sa so su yarda da cewa akwai abin da ake kira fact da fiction. Kana so ka samu kuɗi, kana so kuma ka ganka kana watayawa da abunan da internet money. Amma ka ƙi ka yadda ko ka amince da cewa ko me za ka yi, ko me yana buƙatar effort, sai ka saka gumi a ciki. Idan baka sa gumi ba, ba za ka kwanta ka yi bacci abubuwa su yi working ba. Ina tunanin wannan shine akasari abin da yake jefa mu a cikin irin wayannan problems ɗin. Mutane sun ga abin nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sau bila adadin. Tun ina ji around 2015-16 Ponzi scheme suke abin nan, suke evolving, suke tafiya, su zo su tafi, su zo su tafi, su zo su tafi, su zo su tafi. But har yanzu mutane suna ta shiga, suna ta, mutum ya tambaye ka, "Ah, wane ni ya abu kaza ne, irin ai irin harkokinku ne kaza kaza." In ce, "A'a, ni ba harkokinmu ba ne, ni trading nake yi, ni ba harkata ba ce." Kai dai da kaga za ka yi, ka nemi information. Idan ka samu information da ya gamsar da kai, fine. Wannan ana maganan tun da kenan, lokacin da abubuwa suke zuwa. Amma idan kamar maganan da ka faɗa ne Umar, daga lokacin da ka nuna mutum cewa kar ka yi, sai fara kai da Allah manta da shi, shi in ba zai ba, bayi da kuɗin sakawa, shine shi baya so wasu su ƙaru. Sai idan tukunna an je an samu matsala, sannan sai a zo ana ɓoye maka. Ba a so ka san cewa ai ga abin da ya faru, ga abin da aka abin nan. Was quite unfortunate. Ni ban san a ina mutane muka zo muka zama irin wannan abin nan ɗin ba.
Har yanzu fa idan muka duba yanayi da tsarin da Ubangiji Allah ya yi ma internet money, in particular trading, da shine me shine abin da ya haɗa mu a nan wajen, zaka ga cewa a duk duniya ba wani business da zaka yi da zai baka kuɗi in an easy way irin trading. Amma kuma me shi ma fa is not easy. Me yasa? Yana buƙatar effort. Da gumi kake yi, ba gumi ba har kuka. To me yasa kana tunanin cewa kawai wani ne zai zo ya nema maka kuɗi, kai ka saki tumbi kana bacci? No, it didn't work that way. Wani ɗazu jiya jiya daga cikin cycles ɗina wani ya kira ni, eh, ya ake ciki, akwai wani wanda ya zo ya kawo mana wani abu wai MT menene, na ma manta sunan shi. To wallahi ni tun da ake abin ma da yake ni I'm not irin used to irin damuwa da ni ko crypto ban yi. I'm not irin abin nan familiar with wayannan abubuwan sosai. Sai a wannan lokacin ne ma na je tukunna na yi bincike akan abin. Abu na farko, na biyu da na fara riska ya bani, based on experience ina, ya bani total assurance na cewa this is just a Ponzi scheme. As such, I will not recommend it to anybody. Kuma hakan haka yi na kira kar ku yi. Ah, ai an ce da gaske kaza kaza. Na ce ni na ce no. Idan ka ce yes, kuɗinka ne dama, ba ni na sama maka, ban san yadda kai ka same su ba, je ka ka saka. Shikenan ai. Amma abin da yasa na gaya mara haka saboda ya ji a jikinsa, next time ba zai ma ƙara kira na ma ya gaya mun wannan batun da me yanzu na ce masa kar kuma ya yi. So gaskiya mutane ya kamata mu gane cewa if in kana buƙatar ka samu online ko internet money, ka tsaya ka dage kawai ka koyi abin da zai baka kuɗi. Idan wane yana yi, wane yana yi, wane yana yi, kuma yana fa'idantuwa, yana rufa kansa asiri da wannan harkar, ka tsaya ka ba ma kanka lokaci ka koya kawai. Amma duk biye-biyen wayannan abubuwan ba za su kai mu ba. At the end of the day, losing resources kawai za mu zo mu yi ta yi. Jama'a, a yi haƙuri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam Adam. Mun gode sosai sosai da wannan gudunmawa. Mutanen mu sun dai kusa da nan dai a za su gyara. So King Sadiq.
Assalamu alaikum malam. Yawwa, da fatan kuna lafiya. A gurguje gaskiya na ji daɗin wannan tattaunawa da ka haɗa. Gaskiya Allah ya saka da alheri. To maganan gaskiya, magana akan MTFE, duk wanda zaka ga ya dage yana referral. Eh, za mutum ya san harkan online, ya san MTFE ƙarya ce, ya sa son zuciya, yana neman mutane zai ta.
Assalamu alaikum.
Sabila da alaikum salam.
King Sadiq, network ɗinka ne ke kakkafewa?
Na ga network nasa iya ɗayan to masha Allah kamar ya dawo.
Okay, sorry, to bari na sauka.
Anas, you can take over.
Na'am.
Yawa Anas.
Na'am, zan iya magana?
Eh.
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da kuma wannan zaure da aka shirya musamman domin tattaunawa akan wannan abu da ya zan ce ya addabi al'umma. Dan a ƙarshen al'amari za a zo da kuka ne da hawayen da kuma ba zai musu amfani ba. Da fatan Allah ya sa al'umma su gane haka ɗin. Abin da nake lura shi ne kusan tun ɗazu a cikin wannan zaure Batutuwan da ake kawowa ɓangare ne da yake ƙalubalantar wannan shi zan iya cewa platform ne, dan ba zan ce forex broker ba, MTFE kenan. To amma ina iya ganin kamar akwai waɗanda suna abun a cikin zauren, sai dai kuma sun kasa fitowa su faɗi albarkacin bakin su domin su ga cewa sun kare wannan abun. Domin sun jima suna cewa lalle lalle broker ce, forex trading ake a cikinta, ba platform ba ce, da dai sauransu da abubuwan da suke faɗa. Da ba suna iya faɗan su gaba ɗaya cikin nan ba. To ina dai sanin kamar suna sauraro na, suna ji na cikin wannan zaure dai, matuƙar suna kusa da wayoyinsu. To ina ga wanda ya hosting wannan space ɗin, Malam Umar, sai a buƙaci su zo su ma domin su faɗi abin da suke ga cewa nuna musu a matsayin forex broker ce. Domin wancan abin sun ɗauke su a matsayin kamar da gaske ne cewa wannan abin kuskure ne. In kuma sun ɗauke shi a matsayin sun sani ɗin ne, amma suna hakan ne domin su gayyato mutane su samu kuɗi su, a ƙarshen al'amari kuma waɗanda suka gayyata su wayi gari su sun tashi a tutar babu. To kaga wannan a cikin al'amari akwai mummunan kuskure ciki. To da fatan sai su fahimci haka ɗin kuma su dawo su bar kan wannan kuskure ɗin, don har yanzu lokaci bai ƙure ba. Ina ga abin da zan iya cewa. Sannan kuma a ƙarshe har yanzu na ƙara isar da saƙo zuwa gare su, duk da na san insha Allah suna ji na. Da yawa har yanzu suna kan bakansu na cewa abu ne mai ɗaurewa. Suna kan faɗan cewa alkhairi ce ita wannan MTFE ɗin. Suna kuma ƙara gayyato mutane da nufin cewa su zo su shigo za su samu kuɗi. Kada su manta an ambata a baya an yi ire-iren waɗannan abubuwa a baya da yawa, an ambaci sunayensu, ba sai na maimaita ba. A lokacin da aka ji jiki bayan an rasa kuɗaɗe, sai aka gano cewa eh, lalle wancan abubuwan fa ma Ponzi scheme ne, ai a musulunci ma sun haramun ne, ba su halatta ba da sauransu. To me yasa a lokacin an fahimci haka, kuma yanzu da irin shi ya ƙara fitowa, ba za a tsaya akan sanin da aka samu ba, sai kuma a ƙara komawa domin an hango wata romo da za a ƙara samu na abun duniya? To da fatan al'umma za mu ajiye duk wani abu da ya rufe mana ido na abun duniya, farko muna sanya hukuncin musulunci, shari'a akan abin da za mu aikata gabanin mu duba abin da za mu samu. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam, Malam Anas, mun gode sosai da sosai. Ai kamar yadda na faɗa lokacin da na yi posting akan za a yi abun, a ƙasan ƙarshen ina sai na faɗa. Duk wanda ya ji cewa shi yana da wani abu da zai iya tarewa mun, ƙofa is an open discussion. Ƙofa buɗe take. Ka zo ka ci, ka zo ka tsare, ka faɗa mana cewa ga dalilanka da kai da ka yadda da cewa MTFE kaza ne, da kuma dalilin ka kai da kake gayyato mutane. Ya kamata mutane mu ji tsoron Allah. Duk inda za a je, ko ka yadda ko ka ƙi yadda, MTFE is a Ponzi scheme platform. So da duk lokacin da za a zo kuma zai crashing, definitely kai in ka yi surviving, kai da kake tunanin kana ta al'umma, ka yi amfani da yadda da al'umma suka ma, ka sa ka yi referral nasu ka ƙaru, to kai za ka yi surviving, but ka tuna da al'ummar da ka sa. Ina cikin wannan space yanzu akwai wanda wani of my mentee ya biyo na WhatsApp, ya tura min wani hoto na wasu mata wajen su shida sun daga abin FTN ne. Ya ce min kuma iyayenmu ne fa wa'annan. Na ce to ya za a yi? Sun zo sun karanta musu wani banza da banza na rashin mai ba sa samun karatun waye wanda ya kamata. Mutanen mu nawa zama maza da yaya aka kaya da su, ballantana su maza da suke gida. So in ka zo kai amfani da yaddan mutane, ba fa kai, Allah ne fa ya sa mutane suka yadda da kai. Allah ne fa ya sa mutane suke following ɗinka, suke bin ka. Ba fa wani, ba wai wayanka ba ne ko dubararka, ba wai content ɗinka da kake dawa ko still sai Allah ya aminta mutane za su yadda da kai, su ɗau yadda su baka, su yadda da cewa kai nasu ne, su bi ka. Amma sai kai amfani da wannan yadda ka cutar da su, bayan da ka in ma ka san da cewa eh, abin mai kenan. So wanda suka san da cewa is a Ponzi scheme, kai tsaye ba za fa su yi surviving su haƙura su giving up ba, amma za su ce ma a kai tsaye, eh to shikenan, mu da ma mun saba mun gaya muku wannan abu ne da zai iya guduwa, ka san ka sa kuɗin da ya kamata. To dole ne sai an yi business ɗin da aka iya guduwa da ba a san menene shi ba? Sai an yi business ɗin da an san za a gudun, dole ne sai an yi. So in za a nemi karatu, a nemi karatu a abin da ya dace, a yi shi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ka nemi alherinka, ka nemi kuɗinka da samunka cikin hanya madaidaiciya da ya dace. So mutanen mu ba sa son ɓata lokaci.
Zan iya zuwa je in koyi ɗinki, na sa ran zan ɗau shekara 3. Zan iya zuwa je in yi dakta, ɗau shekara 4. Zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza ga wani abu da bani da yaƙini a kansa. Amma kawai ita forex din na zo yau nake so in fara, yau nake so in yi nasara. Kawai crypto da zo yau nake fara, nake so in yi nasara. A'a, ni ba zan yi wancan shekarun da zan ɗau in samu experience din da ya kamata ba, ba zan tsaya in yi koyon ba, ba zan tsaya in yi kaza ba, kawai yanzu yanzu nake so in yi nasara. To wannan yanzu yanzu ce mutane ba sa so. Ga mutane suke bi a nan. Ga Mamman.
Eh, sorry, kaga yallaɓin da ya gama magana ya yi magana ta magana da nake so tun ɗazu ni ma in yi kenan. Kamar yadda ya ce idan ya san akwai masu yi su fito a tattauna misali, tunda kaga abu ne na ilimi ake magana a nan, ba wai ra'ayi ba. Shi an ce abu na ilimi gaskiya ɗaya ce.
Gaskiya
ɗaya ce. Duk da dai wani sa'in ana samun misali saɓanin fuskanta, to amma a wannan abun ko da a ce na so a ce an samu wani ɗin ya fito sai a tattauna a jima menene forex broker ɗin.
Ba za su fito ba.
Yau ya ake broker yake zama broker?
Ba za su fito.
To abin da kuma menene hukuncin SEC, kamar wannan authority din na America, SEC.
Suna nan.
Kaga wannan abun ba zai taba functioning a irin ƙasashen nan na Europe ba.
Ba zai ba, ba zai ba.
Dama daga Asian ne, daga irin su India yake towa ko Pakistan.
Yake towa.
Wani sa'in kuma abin da zai ɗore ma kai daga nan kudancin Najeriya yake fitowa har a gama komai. Har a gama komai. Kuma san rai ne na mutane. Sabida duk wani wanda yake da ilimi a forex yana jin wannan bayani wai kai investment, ya san cewa wannan ba forex trading ba ne. Sannan yadda mutane suke shiga yanzu, akwai lokacin My Bonus, wallahi wani yaro gado aka raba musu idin mahaifinsu ya rasu, sai zama cewa akwai matan mahaifin nasu guda biyu ne, to gidan sai aka siyar aka ba kowa haƙƙinsu. Yaron nan kuɗin nan fa ya ɗauka ya je ya ringa albazaranci a wannan abun da hope ɗin cewa kuɗin za su yi more than times 10 da za su je unguwa mai kyau su sai gida. Ya zama cewa kuɗin nan duka suka tafi. A satin da ya je ya gama investing different account, a satin suka gudu, kuɗin ya tafi. To kaga ba adalci a kawo irin wannan abun. Tun daga kan masu kawowan ma kamata ya mu a nan arewa ma akwai hukuma, ko in ce akwai wata doka da in mutum ya kawo irin wannan abun ya zama cewa an tsaya an kama shi, wallahi ya fuskanci hukuma. To amma yanzu abin da zai ɗaure ma kai, yadda 'yan kwari suka ringa saka kuɗin su a irin su CMDX, su Ja'e Lifestyle ɗin nan, su Inksme, su My Bonus, wallahi sai kai mamaki kaga mutum ya zo ya sai CMDX na miliyan 5, na miliyan 10. Abin da aka ringa faɗa musu a lokacin, idan Disamba ta yi duk CMDX ɗaya zai dawo $1, wanda a lokacin in ka sai CMDX na 30,000 za a baka kusan guda miliyan 1, kuma an faɗa maka cewa wai zai dawo $1. Abin da ke akwai, zaka ga yawancin masu ka irin wannan abin, zaka mutane ne masu irin baiwan baki, baiwan magana, da kuma Allah ya ba su mutane sai su yi amfani da abun the wrong way. To gaskiya dai dole a samu a tashi mutane a nemi ilimi, sannan kuma a cire son zuciya, saboda duk wanda ya san yadda abubuwan nan suke, wannan abun son zuciya ne, zalunci ne a cikin shi 100%. In yau ka samu kuɗi ko kana samu, abu ne wanda gobe zai iya crashing, an jima zai iya crashing, ba zai taɓa shekara ɗaya ana yin shi ba. To kaga zalunci ne wannan. So wannan dai shine abin da aka tattauna, kuma Allah ya sa waɗanda suke yi su ji tsoron Allah su daina.
Wala ba su fito ba, saboda ni na yi magana sosai, na je na yi ta fama da su a Facebook. Da yake ina Facebook har yanzu, na yi ta fama da su a Facebook. Za su zo su yi ta wani maganganun su. Wani in ya zo ya yi ma kawai sai in yi dariya. Wani ai zuwa ya zo ya ce ai tunda mun je kai dai kawai tunda ka buɗe signal group ba kasuwa, ka buɗe signal group mutane ba sa shiga ba kasuwa, kawai ka je malam ka ji da burin kunyar ka, waye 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 waye. Sai ne dariya na ce au, ashe fa haka ne abun fa. Kai wayo Allah. So na saba da mutane, na san sabgan mutane yawa, so ba komai ake ya bata min rai ba. Tunda na tattago magana dama na san za a yi haka. Kaga misali wanda suke cikin channel ɗina sun sani I'm offering signal with head of our analyst this week. Mun samu net pips ya kai almost 1000 and something pips a Telegram, but we never charge anybody. We are giving free signal.
Amma like because of haka yake, I wasn't even trying to convince him to believe that ina ba da signal free. I'm ready da ɗauke shi a yadda ya ɗauke ni, saboda ya tafi a dalmiyansa. A haka nake son in gan shi ya ci gaba da bani dariya, saboda abin dariya na ɗauke shi. Allah ya sa mu dace. Amma ba za su fito ba. Amma still na gaya musu, na rubuta kuma sun gani. Duk wanda yake tunanin cewa yana da wani abu da zai tare ni, ya zo su wakilci mutum biyu, mu wakilci mutum biyu. In so suke ma, ni zan sa yadda za a yi airing ɗin mu live live on a TV, so that su defending FTME, za mu defending cewa FTME is a scam. That's it. In sun bi mu hujja da dalilai, an kawo, an gamsu, shikenan. Akwai wani da na gaya mai, nace in an yi hakan ma zan gamsu, nuna duniya na gamsu, amma ko da na gamsu ni ba zan ba. Ba dalilin da zai sa in FTME ba, amma dai zan gamsu in an gamsu, an kawo hujjoji, amma ni ba zan ba, saboda gamsuwa ta ba ta taɓa bani gamsuwa ba, saboda Allah ya riga ya azurta ni, ya bani dama da wani ilimi mai tsada na fahimta cewa na san yadda zan buɗe in yi analysis, in shiga trade, in samu dala 1 ta fita. To wannan ya fi min kwanciyar hankali dan wani a zuwa wani in ɗaura kuɗi na kan wani AI bullshit. So za mu ƙara ba mutum uku dama ne insha Allah. Daga su sai kuma Allah ya kai mu gobe. Yawa, Falalu, Falalu B.
Assalamu Alaikum.
Falalu. Wa alaikum salam.
Barkan ku da dare, ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni cikin ƙoshin lafiya. So, Alai Umar, duk bayanin da kai na ji, duk abin da aka ɗan tattauna akan wannan harka ta MTFE nan, wannan Ponzi scheme ɗin da ake ta magana ana ta yi. To fa idan kuka tsaya kuka duba kuka yi la'akari, duba ba komai ne yake kawo irin wannan abun ba. Kawai mu mutanen mu sun riga sun sa a ransu duk abin da za su yi a rayuwa, duk abin da ya zama na cewa abu ne wanda za a sha wahala a same shi, to fa mutane ba sa wannan wajen. Idan ka tsaya ka duba duk abin da aka ce gashi nan abu ne wanda yake simple, abu ne wanda ba shi da wani wahala za a ɗauka ba, yanzu yanzu za a fara, yanzu yanzu za a fara samu, to yanzu za ga jama'a a wajen. To shi yasa su kuma wasu daga cikin mu suke yin dabara da wannan hanyar domin ganin cewa sun samu kuɗi da mutane, tunda mu tunanin mutane a haka ya ginu. Duk jama'a yanzu mafi yawanci haka mutane suka gina tunaninsu cewa ba za a bi hanya mai wahala a koyi abu a samu skill set akan abu ba. Tunda yanzu kaga idan ka ɗauko forex trading, mafi akasari mutum a yi farko ma mutum zai give up, ya haƙura ya ajiye. Ba kowa ne za a ga ma an yi wani ma wata 2, wata 3 ya ajiye. To amma me harkan aka kawo harkar wannan platform ɗin da ake yi, ana farawa mutum ya ga cewa normally ya fara wannan harkar, ana ce masa yanzu yanzu zai sa, yanzu zai fara samun kuɗi. To yanzu haka jama'a an yi tururuwa a gurin, tunda mutum yana ganin ai ba wahala zai sha ba, kuma ana mai romon baka, ana gaya masa cewa kuɗi zai samu. Kamar maganar da wannan yake, maganar da kake yi ta wannan CM, masu CMDX ɗin nan, akwai mutane da suke dama wanda suna da baki, suna da zance, sun san yadda za su sa mutane sai sun yi believing akan abu. To kai ma dama ba wani ilimi ne mutum da shi akan abu ba. To kawai ya ji yadda ake gaya mai yadda ake samun kuɗi akan abun, an mai roman baka, direct zuwa zai je ya shiga. Sai ya shiga kuma abu ya tafi ya tafi. Za farkon abu za ka ga normally ana jin daɗi, ana za yanzu gashi nan duk sun bi sun dame mu. Yanzu ban sani ba, maybe kana da contact wayanda zaka suna ɗaɗɗora a WhatsApp status su. Duk an ba an damu mutane yanzu da wannan magana MTFE. Duk inda ka shiga maganar su ake. Za a ga mutum ma wai ya ganka ma wai sai yana ma kallon ma wai kai ba ma ka san me kake yi ba in baka shiga wannan abun ba. Wai to me kake yi, me yake damun ka ma da baka shiga MTFE ba? Haka ma za a ga ana wa mutum kallo. Wanda kuma na san lokaci yana nan zuwa za su zo su yi mamaki. Kana ganin yadda ake yin wannan abubuwan, abubuwa nawa aka yi. Duk da dai shi ɗan adam akwai mantuwa gaskiya. Mafi akasari mutum za a zo a yi abu ne, abu ya faru da mutum lokaci mai tsayi, kuma daga baya mutum sai ya zo ya ƙara maimaita wannan abin da ya faru. Tunda in ka yi mistake ko a trading misali, in ka zo ka yi trading, ka zo ka yi loss, in baka koyi lesson daga wannan loss ɗin da kai ba, kaga shine ya zama loss kenan. Amma in dai ka koyi lesson akan loss ɗin da kai, so kaga ka ƙara ilimi kenan. Kaga the following day, kaga idan wannan loss ɗin ya ƙara zuwa, ba lallai ya ƙara faruwa irin wannan hanyar. To gaskiya wannan abin da kake magana ba za su taɓa fahimta ba. Kuma wayanda suke wannan abin Na tabbata ko da akwai sun anan ba za su fito su yi magana ba, ba wanda zai fito ya magana. Kawai dai za su yi ta kwafa ne, mutum yana ta wannan a ransa cewa mu suna mana kallon kawai ba ma mu san me muke yi ba, don haka ba su fito su yi magana ba. Za su yi shiru ne kawai su ci gaba. Mu dai ba za mu yi ba. Don haka ni gaskiya kawai abin da nake ba da shawara, maganan ma ka ce ma wai su fito ko wani bai, wallahi ɓata bakin ka kake, Aliyu Umar, wallahi ba za su fito ba. Ba wanda zai fito ya magana, tunda su ma sun sani ai. Ba wanda zai iya defending ɗin kansa akan wannan al'amarin, tunda wasu ba ma ilimin ne da su ba. Kawai mutum ne ya zo an koya mai yadda ake shiga a kunna wannan robot ɗin da suke cewa, an nuna mai yadda ake, shi kenan. Kuma kana gani still, wai idan fa aka yi loss a cikin shi wannan MTFE, tunda ni na da abokai wanda suke yi sosai. Idan aka yi loss, akwai wani limit da idan loss aka ɗan yi loss haka a cikin abin, to zai zama na cewa kuɗinka sun yi baya, sai ka ƙara yin wani deposit ɗin, ka ɗan ƙara wasu kuɗin ya kai daidai da limit ɗin da ake buƙata, sannan ba zai ci gaba da yin aiki still kenan. To kaga me kenan hakan ke nufi? Kaga abu ba abu ne mai wannan ba gaskiya. Kawai ni abin da zan ce, sai dai in ce kawai dai Allah ya sa su gane kawai, su fahimta su gane gaskiya. Shine kawai abin da zan ce.
Assalamu alaikum.
Barkanmu da warhaka. Yawa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amu alaika salam. Amu alaika salam. An yi muting mic ne, ana jin ka.
Yawwa. Assalamu alaikum. Sunana Falalu Bello Gwadabawa. To zan iya cewa wannan tattaunawar da ake yi gaskiya ta ƙayatar. Kawai dai zan iya cewa ɗan point of correction da nake da shi. Wai ana ji na kuwa?
Muna jin ka, muna jin ka.
Yawwa, ɗan point of correction da nake da shi, ya kamata a ce an tsara abun, an mishi timetable. Idan misali akwai mutane biyu da za su faɗakar, sun yi binciken da za su yi bincike, su zo su zube ilimin da za su zube. Idan suka zube, to nan ne tambayoyi su biyo baya, ko kuma criticizing ya biyo baya, ko kuma da sauransu dai, wanda ba mamaki ta nan ne za a iya wani zai ba da kariya, saboda zai ji watakila an yi bayanin da ba haka na abun yake ba, ko kuma ya ji watakila ya ji bayani ya gamsu. Ina fatan an fahimce ni, saboda wannan abun da muke ta faɗa da shi, za mu iya cewa mafi yawan wasu mutane sun ƙi shiga ne ta dalilin akwai wasu abubuwa da idan ka duba tsarin za ka ga ba tsari ne na musulunci ba. Saboda abu na farko, ya kamata mutum ya yi tunani. Ita kasuwa, kamar yadda za ka ga wasu suna ta zuwa wai suna ɓata lokacinsu wajen bayani, idan ma ka ce platform, sai a ce maka ai komai ma platform ne. Binance platform ce, First Bank platform ne, GT Bank platform ne. Na ce to wannan wata fassara ce ake yi ta daban, wadda asalin turancin ai mun san kowa haka ne, amma duk wanda yake online kana ce mishi platform ya san abin da ake nufi. Na ce ba muna komawa kan gundaren asalin platform ba ne, a'a, kai idan aka ce maka platform a online ka san abin da ake nufi. Sannan sai su dawo suna faɗin cewa ai taking risk, duka harkokin online ba wanda yake da 100% guarantee, kaza kaza da sauransu. Na ce to mutane ya kamata su gane bambanci tsakanin a ce an riga an tsara wannan plan ne aka tsara don a cuci mutane, sannan akwai bambanci da wannan ba a tsara don a cuci mutane ba amma sai aka samu matsala. Akwai bambanci. Sannan kuma akwai casting na update. Misali, waɗanda suke arbitrage sun sani, ana tafiya ana tafiya ana ɗan samun riba, sai update ɗin ya casting saboda watakila canjin price da aka samu ko kuma wani tangarɗa. Kun ga shi wannan ba guduwa suka yi ba, suna nan, amma me watakila Service ɗin da kake buƙata domin ya biya maka buƙatar ka sai ya samu matsala. To wannan kun ga a da bambanci. Misali mu ɗauki Binance ko kuma Wise ko kuma CDC da irin su Flutterwave, duka update ne kake ci. Zaka iya ci kwana ɗaya, kwana biyu, sai kaga update ɗin yayi casting. Ba shi yake nuna su sun gudu ba. To wannan akwai bambanci. To sai su yi ta yaudarar mutane, ai duka a harkokin online ba wanda yake da garanti, ba wanda kawai dai fatsa ce ake yi, in ka samu sa'a ka ɗan samu abin da ka samu kafin abin ya yi casting. Wanda kuma akwai bambanci. To wato abin da nake so mutane su fahimta anan, na farko, kasuwanci wanda Musulunci ya tsara yana da tsari, saboda mun sani dukkan abin da za a zo a samu ka sharaɗi a kan shi, to akwai question mark a kan shi, saboda Musulunci komai wadihan yake, komai a buɗe yake. Dukkan abin da za a zo a ce wai na kasa fahimta, ana maka lungu-lungu, to wannan za ka ga idan ka bi kadin shi za ka ga ba tsarin Musulunci ba ne. Tsarin Musulunci kowa ya sani, kai da kake so ka yi kasuwanci za ka iya shiga da 10,000 da naira 3. Ni da nake da ƙarfi, ƙaramin ƙarfi na, ni kuma zan iya shiga da naira 5,000 da naira 30. Amma duka kasuwancin da za a zo a ƙayyade maka a ce plan na farko shine naira kaza, plan na biyu shine kaza, sannan ga iya adadin ribar da za ka samu, ba daɗi ba ragi. Wanda kuma a kasuwanci za ka iya shiga da naira da 5,000, in shiga da 5,000, amma wannan rana sai ya zamanto in samu ribar 5,000, kai ka samu ribar 2,000, wancan ya samu ribar 3,000. Means kowa yana samu ne daidai ƙaddararsa da Allah ya ƙaddaro masa ta loss ko kuma ta riba. Wadda kowa ya sani trading na forex haka yake, trading na wannan na crypto haka yake, arbitrage haka yake. Za ku ga duka za ku shiga lokaci ɗaya, amma kowa ya fito da ƙaddarar da Allah ya ƙaddara masa. In kuma loss ya shigo, wata rana za ka ga ni mun shiga tare, ko kuma na ma riga ka shiga, amma na fito da loss, kai kuma ka fito da riba. To amma sai a ce wai a zo a yi trading a rana ɗaya, duka a ranar nan duka wanda ya faɗi sai kowa ya faɗi, sannan dukkan wanda ya ci riba sai kowa ya ci riba. To sannan kuma duka malamai suna ta bayani akan abubuwan nan. Kawai dai mu online, kullum ina faɗa, online mafi yawan mutanenmu idan kaga ana neman fatawa akan wani abu da ya shafi online, to loss ake yi, sannan sai an ci kwakwa kafin a samu riba. Dukkan abin da kawai kana bacci za ka ga an tashi an ce hakunna nan kai menene kana samun riba, za ka ga mutane ba sa son fatawa akan shi, sannan ba sa son ka kawo musu addini akan shi. Wannan shi yasa kuke ji ana ta kowane malamai sai a ce menene halaccin forex, menene halaccin crypto, menene halaccin stock, saboda mi? Sai an ci kwakwa ake samun riba a kansu. To amma duka ga sunan investment, wallahi abin takaici, abin ban haushi, idan kuka ga yadda ake cutar mata, iyayenmu mata da ƙannenmu da me akan harkan investment, abin sai ka yi hawaye. Wata haka za ka ga an kawo kuɗin auren yarta za ta ɗauka ta bayar, wata haka za ta haɗa kuɗin tafiya hajji ta ɗauki kuɗin nan ta bayar, wata haka za ta je ta haɗa kuɗin ƴan uwa da unguwa da komai, miliyoyin kuɗi. Sai ka yi mamaki. Mijinta fa kullum sai ya yi karo karo yake samu marabar shinkafa ya zo a dafa, amma a haka za ka ga ta yi investment na miliyan 1, na miliyan 2, kuma a haka za a zo a gudu. Kuma a haka bayan shekara ɗaya, bayan shekara 2 ta manta, a sake fito mata da wani kuma ta sake zubawa. Ko a crypto ɗin nan da forex ɗin nan, mafi yawa waɗanda suke asara a cike ba tare da ma sun san menene ake cewa bambancin exchanger da wallet ba, balle ma har su san wani network ake trading, wani in feature ɗin kasuwa da menene, tun ba su ma san wannan ba, kawai manually ma za a zo a cuce su. Zan buɗe class, zan dinga yi muku trading, ina ba ku kuɗi, ina dinga ba ku riba. Tun daga nan sai a kwamashi kuɗin su. Tun ma ba su mata ko kuma su 'yan san banza, duka kullum ba wai damuwar su a nuna min yadda ake yi ba, a'a, a nuna min yadda za a bani riba shine damuwar su fa. Yanzu nan idan ka buɗe class ka ce kowa zai yi investment dala 50 50, ka dinga ba shi riba, wallahi ina gaya maka sai ka yi revoking ɗin link ɗin Group ɗin nan, saboda gaba ɗaya za a cika shi. Amma yau idan ka sa dala uku uku kace za ka koyar da wani abu, to ina in dai so hake sai an cika kafin ka fara, sai ka yi shekara baka fara ba. To me ya kawo wannan? Duka wannan abu ne wanda ya kamata mu sani, kuma mu dinga lura, mu dinga sa basira a ciki. Wannan duka garari ne, sannan da tura mutane a cikin halaka. Sannan kuma ni ina jan hankali wa CEO ɗin da suke ta faɗan CEO CEO. Ka sani kai ka nuna mazauninka, ka nuna inda za a same ka. Wani fa kar ka manta, kai ka san menene ake cewa online, ka je ka sanya dala 50 50 ɗinka, wani da ka gayyato a ƙarƙashin ka ya fi ka kuɗi, ya fi ka taking risk, wallahi dala 1000 zai sanya, kuma bai san komai a online ba. A ranar da aka samu matsala, wallahi kai ya sani kawai, alƙali ne zai raba ku. To duka ya kamata mu san da wannan. Duk wani CEO da zai zo ya ce maka wai yana so ka samu ne, ai ya mallaki 50,000, ya baka 50,000 ka tafi ka yi investing a kasuwar da ka iya ta zahiri, in dai son ka yake yi. In dai son ka yake yi, babban abin da zai maka kenan. Ai ya mallaki dala 50, ya baka wannan dala 50 ɗin. Balle mutum ya zo ya ce ma in ma baka da ciko zan cika maka, wallahi ni ina so ka samu ne saboda wannan yanayi da ake ciki. To ka ce mishi, wallahi dan uwa, ni abin da na iya shine in je in sayo akuya ta 5,000 in sayar da ita 6,000 a wata kasuwa. Ka bani wannan, insha Allahu in dai aka yi wata 2, wata 3, na dan samu abin da na samu, zan ba ka kuɗin ka. Ka ji abin da zai gaya maka, wai kuma shine yake faɗa maka yana so ka samu. Don haka kamar yadda ake ta faɗa, duk waɗanda suke yi yanzu suna nan sun kashe kunne, jira ne suke yi mu yi ta surutan mu, daga ƙarshe su ce mana jahilai waɗanda ba su san abin da suke yi ba. Waɗanda ni inda ina yi, to lalle sai na fito na bashi kariya, saboda in san abin da nake yi bisa hujja nake yi. Amma kawai ka je kai saboda wani garari da cutan mutane, kawai kai blindly kana kwasa mutane kana zuba a wannan lamari. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Ko ba komai wanda yake tattare da addinin Musulunci, to ya kamata ka yi hankali. Abun nan anytime za su iya guduwa. To idan suka gudu, ta yaya zan yi da waɗanda na gayyato a ƙarƙashina? Ta yaya za a yi in kalli wani? Duk abin da ya hana mu shiga platform nan, na farko akwai tuhuma akan addinin Musulunci da shi. Na biyu, rashin tabbas. Wannan rashin tabbas yana daga cikin abin da a hankali ya kamata a ce ka guje shi, saboda yau ɗin nan zaka iya investing, gobe da safe a waye safiya sun gudu. Me zaka ce? Me zaka ce waɗanda ka gayyato a ƙarƙashin ka? Me zaka ce waɗanda ka ba su financial advice 100% samu ake yi? Ya za ka gaya musu? Wataƙila ka samu ribar dala 1000 ne, wallahi duka za ta dawo ta ƙare ne a hanyar kotu. To duka ya kamata mai hankali a wannan. Duka ya kamata mai hankali, mu san wa muke gayyatuwa, in gayyatuwa muke yi. Wannan abokina ne na kasuwancin online, waccan abokiyata ce ta kasuwancin online, wataƙila ina da ido nan na riga su sanin abun nan. To wannan za ka yi musu introducing, saboda duka kuna yi ne, ba wai hanya ce ta haɗa ku. Amma wanda bai san hawa bai san sauka ba, wani baya da Binance, yanzu aka fara buɗe mishi, wani baya da, bai ma san me ake cewa ma crypto ba, yanzu ne aka fara buɗe mishi. A'a, kuɗin internet ne, a kasan yanzu duniya ta ci gaba, kana kwance za ka dinga samun kaza. To wallahi mai a hankali. Da fatan dai ban tsawaita bayani ba, zan tsaya a nan saboda wasu suna da son abin da za su faɗa. Da fatan dai Allah ya samu dace.
So amin sun amin. Mun gode sosai da ba da gudunmawa. Answer to abin da ka faɗa, ina buɗe gidan, abin da na fara cewa shine babu wani platform da ya kai, yes, I'm not proud, but ba wani platform da ya kai mu zo mu buɗe space mu yi magana akan shi. So muna magana akan abin da mutanen mu za su karu, amma jingina kansu da trading na forex da suka yi shine dalilin da yasa muka ga ya kamata mu wa kan abin tufka da warwara. So ba kuma insha Allah daga wannan space ba za mu sake magana akan shi ba, unless if saƙon ya isan musu. Kamar yadda na faɗa a baya, CEO da ya yi abin shi kanshi ba CEO na keken beraye da suke nan suke cewa CEOs ba ne ba, wanda su kansu ba su san CEO ba.
Na baka assignment, in kana yi kai ka ji, in ma baka yi ka je ka duba, ka kawo min CEO din wanda aka ce gashi nan, wannan shine mai wannan platform din, babu shi. To in za su iya nemo shi, su nemo shi, shi da kansa a shirye yake, a shirye muke zo mu zauna a yi abu, a yi airing din mu live, ya dependent platform ɗinsa, mu kuma za mu yi challenging platform ɗin. So in sun shirya a yi wannan, so wannan kuma ƙofa a buɗe take. In Zoom za a creating, in ma Twitter ne, su zo mu ta kowane fanni za mu ba wa sana'ar mu da muke cin abinci kariya. Muna yaƙi ne mu yanzu akan forex trading platform, ba irin maganganun da mutane ba sa ji. Shi yasa ni na daɗe daina yin magana akan platform. Ina kallon abin ya shigo, duk za a cuci mutane. Akwai wanda in aka zo aka yi wannan abun, yana zuwa ya tambaye ni, na gana abubuwan online ɗin nan wa, na ce da ya abu kaza solar meme, na ce za su gudu. Washe gari suka gudu. Sai zo ya same ni, wai kai da duba kake zaka samu kuɗi? Ce ba duba ba ne, sani ne Allah ya ban na gane cewa za su gudu. Na san me ake, amma ku ba kwa ji. A wannan magana da na gaya mai da za su gudun, kan goban sai da ya sa kuɗin shi. To in ma ka faɗa mutanen mu ba su ji, saboda san zuciya da sauri ya rufe musu ido. So shi yasa babu ruwan mu yanzu, kawai yaƙin mu tare martaba da mutuncin sana'ar mu da muke ganin sana'ar mu ce, muke yadda sana'ar mu ce, muke kuma cin abinci. Mu kuma muke shirye da duk wanda ya challenge ɗin ta, za mu fito mu bashi hujjoji. Mu kuma mu a shirye muke, ka ce forex ɗin ƙarya ce, mu zo mu tare mu. To mu mun tare, mun ƙaryata naka. In kana da abun faɗa ka zo, mu a shirye muke, ka zo mu zuba. Abu ne na ilimi, ga hujja ga dalili. In ka fi mu shikenan, mun fi ka shikenan, ka ɗauka, kowa ya ci gaba da tafiya. That's it. To amma muna space mu, muna ƙarar da juna abubuwa da yawa da yawa da yawa. So abin ya zo min ne, ya tsaya min a zuciya. Duk ina kallon abu ana ta yi, kawai abin da ya fara ɓata rai da suke danganta kansu da forex. So kenan ni ma yanzu na zo na ce forex trader dai, ni kallon ɗan MTFE za mun. So wannan abin shi ya ƙona min rai. So goban MTFE ya yi crashing kenan, ni ma za a ce kaza da abin da nake ba daidai ba ne. So that's it. Allah ya ba mu sa'a. Lokaci yana ta ƙurewa, ga shi har 10:10 kusan. Ina jin to za mu ƙara ba wa mutum ɗaya mic, daga shi shi kenan, saboda ƙaranci na lokaci. Ni kaina na ma dai samu na sha magani, so ina so na samu na kwanta insha Allah. So Yusuf Sirajo. Yusuf Sirajo.
Wana.
Sai a ɗan taƙaita.
Ok, to ka san da surutu dama. Insha Allah zan takaita over over. So da farko dai, kamar yadda hujjoji suka gabata da kuma komai da komai, gaskiya abin ni ma kamar yadda shi oga ya faɗa, ba daɗi gaskiya, abu ba daɗi. Ya za a yi kawai na zo na ce PK Forex, kawai a ce a FTME yake, FTME yake. So ina abin ba zai kai min ba, ba zan yadda ba. So firstly ina ta nuna mutane, na farko idan an ce za a zo a idan ka ce za ka yi copying trade, na farko to a wajen wa za ka yi? Na wajen wa za ka yi? Broker ce koko? A to ba broker ba ce, wannan Indiya ne. Dan Indiya, eh. To kuɗin kai za ka bashi ne ma trade koko kuɗin a broker ka za ka saka ya ma trade? A'a, kuɗin zan bashi ya min managing ya dinga kawo min riba. Okay, na san sa? A'a, ban san sa ba. Dan Indiya ne? Eh, dan Indiya ne. Ni na tabbatar dan Indiya ne? A'a, ban tabbata ba. Shikenan. Keken bera ke da yi. Oga Umar ka keken bera kenan. So ni abin da nake kalla shine kawai FTME kamar wani mutumi ne ya zo ce ba ni kuɗinka, idan ma wai da gaske forex ɗin yake yi, kawai ya ce ba ni kuɗinka in dinga mana trading na forex, ina san ma riba, amma kuɗinka ba suna hannuna. Don haka duk lokacin da ji wani ji wala wala ko rayuwa ta yi tsauri, to zan yi blocking ɗinka in tafi da kuɗin nan, kuma baka isa ka ce mu baka isa ka nemo ni ba. Shikenan. Amma da na tabbata cewa wannan FTME ɗin broker ce wacce ni zan zo in saka kuɗina kuma ina damar da zan cire kuɗina ko in tura wa wani ma ƙila. To sai in ce okay, to zo ɗan yi min ɗan copy ɗin na dinga samun profit, saboda ni misali ban iya trade ɗin ba. It's enough. Amma ba broker ba ce ba, ban san ka ba, amma in zo in ba kuɗina, wai za ka yi trading kana bani wani abu, ni ban ma da wata trading ake ba, ƙarya ne.
Wai AI ne yake trading, waye wa AI wata bara dai a shiru kawai. So ni dai gaskiya, kamar yadda hujjoji suka gabata, a FTME din kana ji na ma kana yi, to ka san me kake yi. Kuma ni ina tabbata ma da cewa duk lokacin da aka ce FTME sun samu a ƙarancin masu join da su na aƙalla 60 to 70%, to shawara ta a gare ka shine ka tattara ina ka ina kwashe kuɗinka, ka koma gefe ka zura masu ido, don suna gab da su ce an musu under attacking, kuma shi kenan sai ka shiru, sai kuma a zo ana cewa ai hackers ne, shi kenan hackers ne suka shirya suka karya FTME, amma zai dawo, zai dawo, zai dawo, zai dawo, zai shi. So in kana yi, na san ba za ka fuskance ni yanzu ba, amma idan ma ka fuskance ni amma kuma kana jin ba za ka iya ka daina ba, to ni dai ga shawara ta nan. Duk lokacin da aka ce FTME yau ga su sun yi asaran mutanen da suke join nasu da 70%, to gaskiyar magana ka zare kuɗinka ka zura musu ido. Wannan shine. A ban jima a financial marketing ba, amma dai gaskiyar magana na riga na san wannan tun ba yanzu ba. So ba sai na tsaurara ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagoranci, Allah kuma ya sa mu gane. Idan forex ne, ka je ka koyi forex kawai. Forex, ka je ka koyi forex kawai. Financial marketing, crypto, waye duka, in dai koya za ka je ka koya kawai, amma wannan ba ta fitar da kai ba. Kuma ina da tabbacin cewa su kansu wanda suke referring ɗin mutane akan wannan FTME ɗin, su kansu sun san abin da muke faɗa. Kawai dai suna idan me don wannan reward ɗin da suke samu idan sun gayyato mutum, domin su ba sa kallon ka, ba ruwansu da kai wai mai wani hali zaka shigo. A'a, akwai wanda na ji yana maganar cewa tun da ya fara FTME dala 26 ya saka, amma yanzu yana cire dala 1,000 da wani abu. Saboda me? Saboda mutanen da ya gayyato. Kun ga shi ma bai je ya ɗebo kuɗin sa ya jefa a cikin FTME ba. A'a, abin da kawai yake samu shine mutanen da yake turawa a cikin akan wannan keken ɓeran. A nan shi kuma yake samun me? Yake samun income. Kaga wannan ba zai taɓa zuwa ce maka cewa wannan mutanen za su gudu ba. Babban burinsa shine je ka saida gonarka ko ka saida filinka, ka zo ka maka kuɗin. Shi kuma a cikin wannan kuɗin da ka maka, dan dinga bashi ɗan abin da zai dinga samun kuɗi ko kada. So kamar yadda oga ya bani umarni kada in tsawaita, yanzu kusan ƙarfe 10:16. Bisalam, na gode sosai, na gode, Allah saka da alheri.
To mun gode kowa da kowa da amsa gayyata. Kamar yadda aka saba, gobe akwai space da za mu yi na trading da prop firm insha Allah. Daga nan kuma sai sati mai zuwa, inda za mu ɗaura da ci gaba da topics mu a kan psychology kafin mu ƙara ɗaukar wani topic ɗin, inda invite kuma za mu gayyato wani wanda yake da wani abu da zai tofa mana, wato na kan journey nashi na trading and also the topic ɗin da za mu yi magana, shi kuma sai ya magana a kai sai bayan ya ba mu wannan journey ɗin, tarihin sa, sannan mutane su tambaya. So gobe dai insha Allah, kamar yadda aka saba, akwai a space na trading da prop firm, insha Allah za mu yi shi. Kuma wannan shine zai zama magana ta ƙarshe da za mu ƙara yi akan FTME, saboda ba wani abu ne da ya kamata mu zo mu sa shi a gaban mu ta tattaunawa ba. Kawai dai mun yi hakan ne saboda mun barranta alaƙar mu da shi, so ba kuma mu da ita ko ta kusa ko ta nesa. So duk kuma abin da ya dai faru dai, matsalar su ce, matsalar su ce masu, ni babu ruwana, kai babu ruwanka, kowa babu ruwan shi. So kowa yana da damar da zai yi abin da zai yi. Kawai da wani abu ne na in ka ga an yi wani abu da ba daidai ba, ka ji ba daɗi, even though ko ba daɗin ma dai ni na daidai na sa baki personally. So amma dai alakanta shi da wani abu da nake ganin, ba ma nake ganin ba, alakanta shi da sana'a ta da abin da nake cin abinci shine ba zan iya yarda da wannan ba. Dole sai na yi wata magana ta dace. Yawwa. So daga nan insha Allahu za mu ce sai Allah ya tashe mu gobe insha Allah, kamar dai da aka saba, 8:30 akwai space akan trading da prop firm. Wanda kuma suke da sha'awa dai, wanda suke da knowledge, I mean suke da experience trade, sannan suna buƙatar account na trading na prop firm dai, akwai dama ta ragi mai tsoka da Bespoke suka bayar akan 10K account.
So mai buƙata still zai DM, insha Allah zai samu damar lashe wannan romon demokuraɗiyya. So Oga Speedo, ban sani ba ko da wani abu da zaka faɗa kafin mu tattara ina mu ina mu mu yi gaba. So zan rufe da cewa kai wanda ya ji daɗi ya ji daɗi, alhamdulillah. Na saba an yin ce wanda aka ɓata ya haƙuri, yau ba zan ce wanda aka ɓata ya haƙuri ba. Duk wanda muka yi magana kan MTFE ya ji ba daɗi, ruwanka, ka je ka fashe. Yawa, in kuma kana da abin faɗa, ka zo a tattauna. That's it. Abin magana personally in so kake, I'm ready to discuss about it. Just it's all about reference ko da hujjoji. So that's it. Oga Speedo. So Oga Maman, ina jin baya kusa. So alhamdulillah, sai Allah ya kai mu gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ya tashe mu lafiya, Allah ba mu sa'a baki ɗaya. Sai da safe.